Malam, ni abu ɗaya da yake ɗan ɗaure min kai shine za ka samu akwai kamar za ga kamar suna da malamai a cikinsu kamar masu hankali. To duk irin maganganun da kuke karantowa kuma su ma sun tabbatar a cikin littattafan. To tambaya ta nan shine abu ɗaya. To shin wai ba za su iya bara'a abin su yi wa rabu da shi ba ne, ko kuma a'a kawai dai Allah dai ya kaddare su dai a haka ne shi yasa dai ne sa ba su iya barin abu ba? Ni abin da yake dan daure min kai kenan cikin lamarin nan kawai. Saboda haka ga wani tabbas mutum ne kaga za gan shi kamili daidai, mutum malami ne kuma daidai gwargwado yana da ilimi, amma ko tunani ya zai ba shi cewa wannan abu magabata kafin zuwan wannan mutumin bawan shi Tijjani kenan ko Inyasi, za ka ga duk ba sa yi, ba san shi ba ma. To amma shi yanzu a halin da yake yanzu gahi ya karanta ya gani. To abin da ke ɗaure min kai abu ɗaya shine a'a ba zai iya barin abun ba, ko kuma an yi bari shi kaskanci ne, ko kuma a menene dai, ni dai na kasa gane lamarin abun ne.
Wanda kuma ya daidai da 6 ga watan 1 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan darasi namu na littattafai guda biyu, littafin Al'uqudud Durriya da kuma littafin Jawahirul Ma'ani, daga wannan tasha mai albarka ta Isha FM, gidan hujja hujja ka ta ƙwace ka. A yau insha Allah za mu yi darasi na 28. Idan ba a manta ba, darasinmu na ƙarshe muna dai karatu ne a cikin fasalin da Ibn Abdulhadi a littafin Al'uqudud Durriya ya kira shi da suna Munazaratun fil madhi wa shukri ma'a Ibn al-Murahhil, tattaunawa ta ƙara juna ilimi tsakanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Murahhil dangane da abin da ya shafi kalmar alhamdu da kuma kalmar ashukru, wanda wannan ya samo asali ne dangane da faɗar Ibn Zamlakani da yake cewa a tarihin Ibn Taymiyyah ba a taɓa tattaunawa ta ilimi da shi an ƙure shi ba. To shine sai Ibn Abdulhadi yake kawo irin misalai dangane da haka. To in ba a manta ba, mun tsaya a inda
عم يتساءلون.
To da haka sai ya ce ƙala Shehu Taqiyuddin, sai Ibn Taymiyyah ya kada baki ya ce haza, wannan asalin magana ai ƙala lahu, sai ya ce da shi Ibn al-Murahil, sai ce haza mashhurun inda ulama'i, yo ai wannan magana shahararriya ce a wajen malamai. Wa bidhalika fassaru qawlan nabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma da wannan ne ma suka fassara faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce ayatul munafiki thalathun, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddatha kadhaba, idan yayi magana ya ƙarya, wa idza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari ya saba, wa idza atumina khan, idan aka amince masa ya ha'inci. Sai ya ce wa qad zakara dhalika Tirmidhi wa ghayruhu, Imam Tirmidhi ma ya faɗi wannan da shi da waninsa. Wa hakauhu anil ulama, sun hakaito wannan batu dukansu daga malamai. Yana nufin Tirmidhi ya faɗi wannan magana a ƙarƙashin hadisi mai lamba ta 2632. Farcin da ake nufi cikin wannan hadisi shine nifaqul amali ba nifaqul i'tiqadi ba. Sai ce wa inna ma kana nifaqut takdhibi ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce domin muna ƙaryatawa ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce haka za ruwiya anil Hasan al-Basri shay'un min hadha, an rawaito daga Hasan al-Basri wani abu daga cikin wannan. Annahu qala, Hasan al-Basri ya ce an-nifaqu nifaqan, munafurci iri biyu ne, nifaqul amali wa nifaqut takdhib. Akwai munafurci na ƙaryatawa da kuma munafurci na aiki, wanda ake kira da nifaqul amali, wancan kuma nifaqul i'tiqadi. To dan haka wannan ya nuna cewa sunan munafurci ko munafiki ana faɗarsa da ɗayan ma'anonin nan ne guda biyu. Sai ce wa qala ghairu wahidin min as-salafi, kuma sama da mutum ɗaya cikin magabata suna cewa kufurun duna kufrin, shi ma kafirci iri biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Wa nifaqun duna nifaqin, Haka munafurci iri biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Wa shirkun duna shirkin, haka nan shirka iri biyu ce, akwai babba akwai karama. Sai ce wa idza kana nifaqu jinsan, idan munafurci ya zamo jinsi ne, a ƙarƙashin sa ana samun kashe-kashe, ta tahu nau'an, a ƙarƙashin sa akwai nau'i biyu. Fal fasiqu dakhilun fi ahdi naw'aihi, to haka nan fasiki ma yana shiga cikin ɗayan nau'ukan nan guda biyu ne. Akwai alfasiqul akbar, akwai alfasiqul asgar, ko akwai alfusuqul asgar da alfusuqu al akbar, ko alfusuqul amali da kuma alfusuqu al i'tiqadi. Qala ibn al-murahhil, ibn al-murahhil ya sake cewa kaifa taj'alu an-nifaqa isma jinsin, ta yaya zaka ce munafurci suna ne na jinsi, a ƙarƙashin sa akwai kashe-kashe? Wa qad ja'altahu lafzan mushtarakan, alhalin da ka ce lafazi ne mai ma'anoni da yawa. Wa idza kana isma jinsin, idan kwa suna ne na jinsi, to kana mutawaqi'an, kenan ya kasance yana da harshen damo. Wal asma'ul mutawati'a ghairul mushtaraka, su ku asma'ul mutawati'a, ma'ana sunaye masu harshen damo, ghairul mushtaraka, ba su ake nufi da mushtaraka ba, masu ma'anoni da yawa. Sai ce fa kaifa taj'alu mushtarikan mutawati'a, to ya zaka mai da abu mai ma'anoni da yawa ya zamo kuma mai harshen damo? Ma'ana wanda aka yi tarayya ta fuskar ma'ana kuma aka bambanta ta fuskar lafazi, wannan shine mutawati. Mushtarak kuma wanda aka yi tarayya a lafazi kuma aka samu ma'anoni da yawa a ƙarƙashin sa. Qala shaykhu Taqiyuddin, sai Ibn Taymiyya ya ce ana lam azkur annahu mushtarikun, ni ban ce ba shi suna ne mushtariki, wa inna ma qultu yutlaqu, abin da nace dai ana faɗarsa ala hadha wa ala hadha, da wancan ma'ana da wannan ma'ana. Wal itlaqu, ita ko kalmar itlaqi a ammu tafi gamewa sama da kalmar ishtiraki. Sai ce law qultu da thumma law qultu, ya ce sannan da ca nai innahu mushtarakun, shi lafazi ne mushtarak, ma'ana mai ma'anoni da yawa. Lakana al-kalamu sahihan, ai in hakan ne ma zancen daidai ne. Fa innal lafzal wahida, domin shi lafazi ƙwaya ɗaya, qad yutlaqu ala shay'ain, ana faɗarsa ana nufin ma'anoni biyu da shi. Bi tariqit tawatu'i, ta hanyar da ake kira da tariqut tawatu, shine dacewar ma'anoni akan lafazi guda. Sai ce bi tariqil ishtiraki, haka nan kuma ta hanyar ishtiraki. Ishtiraki shine lafazi guda mai ma'anoni shi kuma da yawa. Sai ce wa taratan bi tariqi, sai ce fa atlaqtu lafzan nifaqi ala ibtanil kufri, da haka ni na faɗi kalmar munafurci ina nufin ɓoye kafirci, wa ibtanul ma'siyati, kuma ina nufin ɓoye ayyukan saƙo. Taratan bi tariqi ishtiraki, a wani lokaci da ma'ana mushtaraka, ma'ana lafazi guda mai ma'anoni da yawa. Wa taratan bi tariqi tawatu, wani lokaci kuma da ma'anar lafazi biyu masu ma'ana ɗaya. Sai ce kama anna lafzal wujudi, kamar yadda ka san kalmar wujud yutlaq ala wajib, ana faɗarta ana nufin wajibi, wal mumkin, kuma ana faɗarta ana nufin mumkin, abu zai abin da yake yiwuwa, ba wai wanda yake tilas ya yiwu ba. Inda qaumin, a wajen wasu malamai, bi itibaril ishtiraki, in an lura da ma'ana ta ishtiraki. Wa inda qaumin, amma a wajen wasu malaman kuma, bi itibari tawatu'i, su kuma suna faɗar haka ne da ma'ana ta tawatu'i. Wali hadha, saboda haka ne summiya mushakkakan, saboda haka ne ake kiran lafazin da lafazi mushakkik, lafazi mai sa shakka, ko mushakkak, wanda ake shakka a kansa, ma'ana wanda in ka faɗe shi mai sauraro zai iya ɗaukar ma'anoni da yawa, sai in kai ne ka tantance masa wacce kake nufi. Da haka idan aka faɗe shi an sa ka a shakka, shin wannan ma'ana ake nufi ko wata daban? Qala ibn al-murahhil, sai ibn al-murahhil ya ce kaifa yakunu hadha, to ta ya wannan zai kasance? Wa akhadha fi kalamin, sai ya fara zubo zance la ya hasunu dhikruhu. Ibn Abdul Hadi ya ce zancen da a nan babu buƙatar sai mun ambace shi, ma'ana ya tsawaita magana kuma fa'idar ba ta da yawa. Qala shaykhu Taqiyuddin, a nan ne sai Ibn Taymiyya ya ce al ma'ani daqiqa, su kaga ma'anoni zurfafa, ta hataju ila isga'in, suna buƙatar a kasa kunne a saurare su, wastima'in, isga'in a karkata wuya, wastima'in a kasa kunne, wa tadabburin kuma a lura. Sai ce wa zalika, abin da yasa haka, annal mahiyataini, domin ƙololuwa guda biyu, idza kana bainahuma qadarun mushtarakun, in a tsakankanin su akwai wani gwargwado wanda suka yi tarayya akai, wa qadarun mumayyazun, akwai kuma wani gwargwado da yake bambance su, To wal lafzu yutlaqu ala kullin minhuma, lafazin zai yi a gaya wa kowanne daga cikin su. Faqad yutlaqu alaihi ma bi itibari ma bihi tamtazu kullu ma hiya anil ukhra. Za a iya faɗar lafazin da gwargwadon da kowace daga cikin haƙiƙoƙin guda biyu take bambanta da uwarta. Fa yakunu mushtarakan al-ishtirakul lafzi, da haka a nan sai lafazin ya zama mushtaraki, ishtiraki na lafazi. Wa qad yakunu mutlaqan, kuma lafazi yana iya zamowa mutlaqi bi itibari al-qadar al-mushtaraki bayna al-mahiyatayn, gwargwado na lafazin da ko gwargwado na abin da yake hada tsakanin iyakokin guda biyu. Fa yakunu lafzan mutawati'a, to a nan ne lafazi sai ya zama mutawati'i, an faɗi wancan an faɗi wannan kuma sun haɗu a ma'ana guda ɗaya. Qultu, Ibn Abdulhadi ya ce sannan na ce, thumma inna, Ibn Taymiyya ya ce kai sannan na ce, thumma innahu fil lughati, sannan ka sani har a luga ma yakunu mawdu'an lil qadar al mushtaraki, ana sanya lafazi ya zamo abin sanyawa ga gwargwado wanda yayi tarayya da dan uwansa a ciki. Thumma yughlabu ko yaghlibu urfu al-istimali ala istimalihi fi hadha taratan fi hadha taratan. To sannan ɗabi'a da al'ada ta amfani da wannan lafazin wani lokaci ita take rinjayar da ma'anar ta koma wancan ɓangare ko ta koma wannan ɓangare. Da haka wani lokaci idan aka faɗi kalma mai harshen damo, to yanayi ne yake hukunta ga ma'anar da ake nufi. A wani lokaci kuma wani yanayin sai ya hukunta ba wannan ma'anar bace waccan ake nufi. Fa yabqa dalan bi urfi listi'mali ala ma bihi al-ishtirak wal imtiyaz. Da haka lafazi sai ya zamo mai shiryarwa ne ta hanyar al'adan nan ta amfani da shi gwargwadon tarayyarsa ko bambantarsa. Wa qad takunu qarinatun misla lami ta'rifi, kuma yakan iya zamowa ƙarina ce take bambancewa kamar irin lamu ta cikin ma'arifa, aw idafa ko kuma idafa jingina lafazin zuwa ga wani abu. To wannan abin da aka jingina shi zuwa gare shi sai ya tantance me ake nufi da shi. Takunu hiya dalla alama bihi al-imtiyazu, da haka wannan takan iya zamowa ita ce alamar da ta fayyace ma'anar lafazin ta nuna me ake nufi da shi. Sai ce misalu zalika, misalin irin haka ismul jinsi, kamar suna na jinsi, ma'ana suna ga magari. Idza galaba fil urfi ala ba'd anwa'ihi, idan a urfi ma'ana al'ada yayi rinjaye akan wani sashi na nau'insa, ka lafazin dabba, kamar lafazin dabba. Kaga lafazin dabba lafazi ne mushtarak, ma'ana lafazi ne guda ɗaya amma mai ma'anoni da yawa. To da haka ya ce idza, amma a wani lokaci al'ada ta hukunta lafazin dabba ana faɗarsa ga dabbobi waɗanda suke masu ƙafa huɗu banda ɗan adam. Sai ce idza galaba alal farasi, idan ya rinjaye akan doki, qad nutliquhu alal faras, to a wani lokaci sai mu faɗe shi muna nufin doki muke nufi, tare da cewa ma'anarsa ta fi haka faɗi. Bi itibari al-qadari al-mushtaraki bainaha, lura da gwargwado wanda ma'anar ta yi tarayya a tsakankanin lafazin, wa baina sa'ir dawabi da kuma sauran dabbobi. Ma'ana sau da dama su larabawa in suka ce dabba doki suke nufi, tare da cewa ba doki ne kaɗai dabba ba. To sai zamo fa yakunu mutawati'an. Dan haka a irin haka idan aka faɗi dabba to urfi ya rinjayar akan doki ake nufi, tare da cewa ba iya shi kalmar dabba take nufi ba. To a irin nan sai zama lafazin dabba ya zama mutawati, ma'ana lafazi ne wanda abubuwa da yawa suke shiga ƙarƙashin sa. Wa qad nutliquhu bi itibari khususiyati al-faras, wani lokaci za mu faɗe shi muna nufin dokin kaɗai ake nufi. Fa yakunu mushtarakan baina khususil faras wa umumi sa'ir dawabi. To a nan sai ya zamo da aka faɗe shi da nufin doki, to wannan ya keɓanci doki, amma kuma inda za a bar shi a baki buɗe to ya shafi dukkan sauran dabbobi. Wa yasiru isti'maluhu fil farasi taratan bi tariqi tawatu, idan haka wani lokaci in an faɗe shi ana nufin doki to ya zamo ta hanyar tawatu'i. Tawatu'i shine lafazi wanda yake haɗuwa da wasunsa a cikin ma'ana. Wa taratan bi tariqil ishtiraki, wani lokaci kuma sai ya zama lafazi ne mushtarak, ma'ana wanda yake gashi lafazi ne guda ɗaya amma ma'anoni da yawa suna fita ta ƙarƙashin sa. Sai ce wa haka za ismul jinsi, to haka sunan jinsi yake idza galaba ala ba'd al ashkasi, idan yayi rinjaye akan wasu shashin ɗaiɗaiku, wa sara alaman, kuma ya zamo alami bil galabati ta hanyar rinjaye, mislu Ibnu Umar, kamar kalmar Ibnu Umar. Kaga Umar yana Abdullahi ake nufi, saboda me? Saboda Wannan lafazin na Ibn Umar yayi rinjaye akan Abdullahi dan Umar. Wan najm, haka lafazin annajmu tauraro, qad nutliquhu alaihi, mukan faɗe shi muna nufin tauraro, bi itibari al-qadar al-mushtariki bainahu wa bain sa'ir nujumi, lura da cewa ana faɗar kalmar annajmu tsakanin tauraro na asali da kuma sauran dangin taurari. Wasa'ir bani Umar, da kuma ana nufin a nan ana faɗar annajmu ana nufin tauraro shi Abdullahi dan Umar ɗin, tare da cewa lafazin annajmu tauraro ana iya gaya wa Abdullahi Umar dan Umar, shi kuma ana iya gaya wa sauran taurari ko na sama ko kuma ana nufin fitattun mutane. To haka nan wasa'ir bani Umar da kuma sauran 'ya'yan Umar. Fa yakunu itlaquhu alaihi, dan haka idan aka faɗe shi ga Abdullahi dan Umar bi tariqi tawatu'i, ya tabbata gare shi ne ta hanya ta tawatu'i, shine kalma ta dace da wata ma'ana ta al'ada wacce aka saba da ita, ko da a ce ba ita kaɗai ce ma'anar kalmar ba. Sai ce wa qad nutliquhu, kuma mukan iya faɗar ita wannan kalma ɗin ta annajmu bi itibari ma bihi yamtazu an ghairihi min an-nujumi, lura da akwai wani abin da yake bambanta shi da ita daga sauran taurari, wa min bani Umar, kuma da abin da yake bambanta shi Abdullahi dan Umar ɗin daga sauran ƴaƴan Umar. Fa yakunu bi tariqil ishtiraki, da haka a nan ya zamo lafazi mushtarak, an faɗi wani abin da ya bambanta shi da sauran, to amma ma'anar ta shafe shi kuma ta iya shafar sauran. Da haka sai Ibn Taymiya ya ci gaba da cewa fa yakunu bi tariqil ishtiraki bi hadha al-ma'na ash-shakhsi, da haka sai ya zamo mushtarak amma da wannan ma'ana keɓantacciya wacce ta keɓanci Ibn Umar, wa bainal ma'ani wa bainal ma'ana an-naw'i, da kuma sauran ma'anoni na irin nau'in sa. Sai ce wa haka za kullu ismin amin, to haka kowane suna gamamme galaba ala ba'd afradihi, wanda ya rinjaye akan wani sashi nasa, yasihu isti'maluhu fi dhalika al-fard, da ka ya halatta a yi amfani da shi a wannan keɓantaccen bil wada'il awwal, da gini na farko al'am gamamme, fa yakunu bi tariqi tawatu'i, da haka sai zamo shi ake nufi amma ta hanya ta tawatu'i, wa bil wada'i, kuma zai zamo ta hanya ta alwada'u athani, sanyawa ta biyu, wada'i na biyu. Wada'i na biyu shine ambaton wata sifa da take keɓantarsa, fa yasiru bi tariqi al-ishtiraki, to a nan sai zama shi ake nufi amma ta hanya ta ishtiraki. Sai ce wa lafzun nifaqi, kaga lafazi na munafurci min hadal babi, a wannan babi yake, fa innahu fi shar'i, domin shi ma'anarsa a shari'a izharu dini, bayyanar da addini, wa ibtanu khilafihi, da koya sabanin haka. Sai ce wa hadha al-ma'ana shar'i, wannan ma'ana ta shari'a a khassu, ta fi keɓance lafazin munafurci min musamman nifaqi fil lugha, sama da lafazin munafurci a ma'anarsa ta luga. Fa innahu fil lughati, domin shi lafazin munafurci a luga a ammu min izhari dini, ya fi cewa ɓoye addini ake nufi faɗi ta fuskar ma'ana. Thumma ibtanu ma yukhalifu dina, sannan ɓoye duk wani abin da yake saɓawa addini, imma ya kuna kufran, dai ya zama kafirci ne a ofis kan ko fasikanci. Fa idza azhara annahu mu'minun, idan mutum ya bayyana a fili cewa shi mumini ne, wa abtana takziba, amma ya ɓoye ƙaryatawa a zuci, fa hadha huwa nifaqul akbaru, wannan shine munafurci babban, allazi uida sahibuhu bi annahu fi darki al-asfali minan nar, wanda aka yi wa mai shi alƙawari na narko kan cewa shi yana ƙarƙashin daɓan wuta. Wa in azhara annahu sadiqun, amma idan da mutum zai bayyana a fili cewa shi mai gaskiya ne, aw mufin, ko ya zama shi mai cika alƙawari ne, aw amin, aw aminun, ko mai amana ne, wa abdana al-kadhiba wal gadara, amma ya ɓoye ƙarya da yaudara, wal khiyana da ha'inci, wa nahwa zalika, da makamancin haka, to fa hadha huwa an-nifaqul asghar, wannan kuma shi ake kira da ƙaramin munafurci, allazi yakunu sahibu fasikan, wanda mai shi yana iya zama fasiki. Fa itlaqun nifaqi alaihi ma, da haka sakar kalmar munafurci akan fasiki da kuma akan kafiri fil asli, a asali, bi tariqi tawatu'i, shi ake kira ta hanyar tawatu'i, ma'ana lafuza masu yawa amma sun yi tarayya a cikin wata ma'ana. Wa ala hadha, Ibn Taymiya ce to bisa ga wannan ne fan nifaqu ismu jinsin, da haka munafurci suna ne na jinsi, ta tahu nau'ani, a ƙarƙashin sa akwai nau'i biyu. Thumma innahu qad yuradu bihi an-nifaqu fi asli ad-dini, kuma ana iya faɗar kalmar nifaqi ana nufin munafurci a tushen addini, mislu qawlihi, kamar faɗin Allah, innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, munafikai suna ƙarƙashin daban wuta. Wa idza ja'aka, da kuma idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kaga munafurci da a waɗannan ayoyin ana nufin babba.
Wal munafiqu huna, abin da ake nufi da munafiki cikin ayoyin nan biyu, al-kafiru, kafiri. Wa qad yuradu bihi an-nifaqu fi furu'ihi, kuma ana iya faɗar munafurci ana nufin munafurci na reshe ba na asali ba. Mislu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ayatul munafiqi thalathun, alamomin munafurci uku ne. Wa qawluhu, da kuma faɗin Annabi da ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisa, abubuwa guda huɗu duk wanda suka tattara a cikin sa ya zama tsantsar munafiki. Wa qawlu Ibn Umar, da faɗin Abdullahi dan Umar, fi man yatahaddathu inda al-umara bi hadith, game da wanda yake zuwa wajen shugabanni ya faɗi wata magana, thumma yakhruju fa yaqulu bi khilafi, amma a bayan idan kuma ya faɗi wata magana sabanin haka, sai ya ce kunna na'uddu hadha ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama nifaqan, mu mun kasance muna kidanya haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da munafurci. Sai ce fa idza aratta bihi ahadan nau'aini, idan ka faɗi munafurci kana nufin ɗayan nau'ukan nan guda biyu, fa imma ay yakuna takhsisuhu li qarinatin lafziyya, to ko dai a keɓance shi ta hanyar qarina ta lafazi, mislu lamil ahdi, kamar lamul ahdi, wal idafa, ko ta hanyar idafa, fa hadha la yukhrijuhu an ay yakuna mutawati'a. To duk da haka wannan ba zai fitar da shi ba da kasantuwarsa ya haɗu da wani cikin ma'ana. Kama idza qala ar-rajulu, kamar idan mutum ya ce ja al-qadi, alƙali ya zo, wa ana bihi, kuma yana nufin da wannan kalmar qadi baladihi, alƙalin garinsa, likaunin lami lil ahdi, saboda lamun ɗin ta ja alqadi lamul ahdi ce, kama qala subhanahu, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, fa asa fir'aunur rasula, Fir'auna ya saba wa manzan nan, kaga aka sa alif da lam, al-muzammil cikin suratul Muzammil, ya ce innal lama, ita wannan lamun ta ar-rasula, hiya aujabat qasara ar-rasuli ala Musa, ita ta taƙaice mana ma'anar kalmar ar-rasulu da Annabi Musa kaɗai ake nufi, la nafsa lafzi rasul, ba wai shi tsagwaran lafazin rasulu ɗin ba, domin in lafazin rasulu ne to ya shafi Musa ya shafi waninsa, to amma da ake so a taƙaice to zai iya zamowa kuma rinjayen ai amfani da kalmar shi yake sa a rinjayar da wanda ake nufi da ita, fa yasiru mushtarakan, to a nan sai ta zama mushtarak bainal lafzil ami wal ma'ana al khas, tsakanin gamammiyar ma'ana da kuma keɓantacciyar ma'ana. Haka zalika qawluhu, haka nan faɗin sa, idza ja'aka al munafiquna, idan munafiqan nan suka zo maka, fa inna takhsisa hadha al lafz bil kafir, abin da yasa aka keɓance wannan lafazi da kafiri, imma ay yakuna lidukhuli lami allati tufidu al ahda, ko dai ya zama saboda shigar lamun nan da ta nuna wani ake nufi wanda an san shi a cikin magana a baya. Wal munafiqul ma'hudu, shi ko munafiki dama wanda aka saba aka sani, huwal kafir, shine kafiri. Aw takuna li ghalabati hadha al-ismi fi shar'i ala nifaqil kufri, ko kuma ta zamo abin da yasa aka ɗauke ta da ma'anar kafiri saboda lafazin a shari'a ya fi rinjaye akan munafircin kafirci ko akan munafiki da ma'anar kafiri. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam thalathun man kunna fi kana munafiqan, ya'ni bihi munafiqan bil ma'ana al'am. Amma faɗin Annabi da ya ce abu guda uku wanda ya kasance da su ya zama munafiki, to nan munafirci ana nufin gamamman munafirci da ma'ana gamammiya. Wa huwa izharuhu min ad-dini khilafa ma yubtinu, wanda shine bayyana. Fa itlaqu lafzin nifaqi, dan haka faɗar kalmar munafirci alal kafir ga kafiri, wa alal fasiki da kuma fasiki, in adalaqtaha, idan ka saki kalmar bi itibaril ma'ana al'am da ma'ana gamammiya, kana mutawati'an, to shi ake nufi da tawati'i. Wa in adalaqtahu, in kuka faɗa alal kafiri kana nufin kafiri, to bi itibari ma yamtazu bihi anil fasiki, to wannan shi kuma saboda abin da ya bambanta da shi ne akan fasiki. Kana itlaquhu alaihi wa alal fasiki bi itibari al-ishtiraki, to amma haka faɗe su kuma ana nufin duka biyun, to ya zama mushtaraki. Wa kadhalika, saboda haka nan yajuzu ay yurada bihi al-kafir, zai yi ai nufin kafiri da shi khassa shi kadai, wa yakunu mutawati'an idza kana dallu ala al-khususiyyati ghayra lafzi munafiqin. To haka nan kuma zai iya zama da ma'ana ta tawatu'i in abin da ya shiryar zuwa ga hakan khususiyya ce ba lafazin munafircin kadai ba, bal lamu ta'rifi, kamar lamu ta'rifi. Wa hadha al-bahthu ash-sharifu, wannan bincike maɗaukaki na fayyace wannan kalmomi guda biyu da ma'anoninsu, jarin fi kulli lafzin, yana gudana akan kowane lafazi, amin gamamme, ustu'mila, wanda aka yi amfani da shi, fi ba'd anwa'ihi, a shashin nau'ukansa, imma li galbati istimali, ko dai dan rinjayen amfani, aw li dilalatin lafaziyyatin khassathu bi dhalika an-naw'a, ko saboda wani dalili na lafazi da ya keɓance shi da wannan nau'i, mislu ta'rifi al-idafa.
Kamar irin ta'arifi ta hanyar idafa, au ta'arifin lami, ko ta'arifi ta hanyar sa lamul ahdi. Fa in kana li galabati istimali, idan rinjayen aiki ne yasa, saha ay yuqala, to ya tabbata a ce innal lafza mushtarakun, lafazin mushtaraki ne. Wa in kana li dilalatin lafaziyya, idan kuma dilala ce ta lafazi ta nuna, to kana lafzu baqiyan ala muwata'atihi, to lafazin zai wanzu akan muwada'arsa, ma'ana tarayyarsa tsakanin abubuwa da yawa ta fuskar ma'ana. Fali hadha saha ay yuqalu an-nifaqu, saboda haka ne ya inganta a ce shi munafurci ismu jinsin, suna ne na jinsi, ta tahu nau'ani, a ƙarƙashin sa akwai nau'i biyu, li kaunin lafzi fil asli amman mutawati'a, saboda lafazin a asali gamamme ne kuma mutawati'i ne, ma'ana mai tattare da ma'anoni da yawa. Wa saha ay yuqala, kuma ya inganta a ce huwa mushtarakun bainan nifaqi fi asli dini, lafazin ya ɗauki ma'ana ta munafurci a asalin addini, wa baina mutlaqin nifaqi fi dini, da kuma ma'anar munafurci ta wata fuskar a addini, ma'ana a reshe kenan. Likaunihi fi urfi al-istimal shar'i, saboda kasantuwarsa a sabo na amfanin nan na shari'a, galaba ala nifaqil kufri, tafirin jaye a faɗe ta ana nufin munafurci na kafirci. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Na yi ta jan karatun a gurguje saboda mu kai ƙarshen fasali, saboda mun daɗe a wannan tattaunawa, sannan muna ta tsitsinka maganar, lokaci yana cin mana. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu da wanda muka kusa da lafiya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibitan mu da kuma sauraron mu a cikin wannan darasi, da haka yanzu za mu tafi zuwa ga littafi na biyu, wanda shine littafin Jawahirul Ma'ani, wanda kuma wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, in ba a manta ba, a karatunsa mun tike da ƙarshen fasali na biyu. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon fasali na uku ne, fasalin da Shehu Harazimi ya ce faslun ko alfaslu thalithu fi akhdhi tariqi rushdihi wa hidayatihi. Fasali na uku ta inda Shehu Tijjani ya samo ɗariƙa kuma ya samo shiriya, ya samo ɗariƙar shiryuwa da kuma ɗariƙar shiriya. A rushid shine daidaituwa akan tafarkin daidai, alhidaya kuma shine tsayuwa akan daidai ɗin. To yadda Shehu Tijjani ya daidaito akan hanya ta daidai kuma ya tsaye akan haka. To wannan zai iya ba da wata ma'ana, duk da ma'ana ce ba'ida, kenan kamar kafin haka Shehu Tijjani ba a haka yake ba. Abin nufi, Shehu Tijjani shi ma ɗariƙa shigar ta yayi, da ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba a ɗariƙa aka haife shi ba. Wannan ma abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mutane su fahimta. Da shi ma ba a ɗariƙa yake ba, shi ma daga baya shigar ta yayi, kamar yadda a baya mun faɗa dama a tarihin mahaifinsa karkab ba inda aka ce mahaifinsa ɗan ɗariƙa ne, bal ma sai abin da yake akasin haka. To da haka yaya Shehu Tijjani ya shiga ɗariƙa? Sannan a nan ma muna da tambaya, shin kafin Shehu Tijjani ya shiga ɗariƙa ya sunansa, shiryayye ko ɓatacce? Da haka wannan amsar da za ta bamu shi za ta yi determining ɗin yau wanda shi ma bai shiga ɗariƙa ba, shin tunda bai shiga ɗariƙa ba shiryayye ne ko ɓatacce ne? Idan mutum in bai shiga ɗariƙa ba shiryayye ne, to ba matsala kenan, shi ma Shehu Tijjani da bai shiga ɗariƙa ba shiryayye ne kafin ya shiga. To in haka ne, me kuma amfanin shiga? Idan kuma an ce wanda bai shiga ɗariƙa ba ɓatacce ne, sai an shiga ɗariƙa ake shiryuwa, to tambaya a nan shine, shi ma kenan Shehu Tijjani kafin ya shiga ɗariƙa a ɓata yake? Wallahu a'lamu. Sai yake cewa ilam, kai sani, anna aula ma ta ta'allaqu bihi al-ma'rifatu wad-dirayatu, haƙiƙa mafi cancantar abin da ma'arifa take ɗamfare da shi. Ma'arifa shine sanin Allah kamar yadda sufaye suke faɗa, wad-dirayatu da kuma tsantsar karatu. Wata jibul muhafazatu, kuma ya zama wajibi a kiyaye limakanihi, ga matsayin shi wannan abin, war ri'ayatu, kuma a lura da shi. Man atatka ala yadaihi nata'ijul hidayati, shine mutumin da a hannunsa shari'a ta zo maka. Ma'ana wanda ya fi kowa cancantar ka mutunta, ka girmama, ka riƙe masa alkawari, wanda ka shiryu ta sanadiyarsa.
To da wannan Ahlus sunna muke cewa in haka ne ba wanda ya fi kamata mutane su yi riko da shi kankan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine wanda duniya ta shiryu a hannunsa, wanda shiriya ta zo wa duk wani shiryayye a yau ta sanadiyarsa. Wannan kenan. To sannan duk wani wanda ba annabi ba, ko da shi ne ya zama silar sada ka da annabi, to kuma bai kamata ya maye maka gurbin annabi ba. Ma'ana bai kamata yanzu sai ka cire annabi ka aje shi ba. A'a, ko shakka babu zaka mutunta shi, ka girmama shi, mutuntawa da girmamawa da ba za ka kai shi matsayin annabi ba, ba za ka daidaita shi da annabi ba, ba za ka saki wani abu na annabi ka yi riko da nasa ba. Domin in dai dan shiriya za ka yi riko da shehu, to aiko shiriyan nan ɗungurungum daga annabi ta zo. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa cancantar a yi riko da shi ba shehu ba. Domin Allah madaukakin sarki ya ce da shi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati ma fil ardi ala ila allahi tasirul umur. Lallai kana shiryar da mutane zuwa tafarki madaidaici, tafarkin Allah nan da duk abin da ke sama da ƙasa nasa ne, kuma ku saurara ku ji ga Allah al'amura suke komawa. To amma za mu ga a nan cikin wannan tattaunawa abin da Shehu Harazimi yake so ya nuna mana, muridi ya riko da shehunsa ƙanƙam. To amma ba mu san kuma ina aka kwana a ragaya ba, ma'ana ina kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan magana ko da a ce shi Shehu Harazimi ba yana nufin a saki annabi ba, to da yawan 'yan ɗariƙu sun fahimci girmama shehunnai a wajensu shine lamba wan, wanda daman kamar yadda zahirin lafazin ya faɗa, inna aula ma tata'allaqu bihi al-ma'rifatu wad-dirayatu wa tajibu al-muhafazatu limakanihi war-ri'ayatu man atatka ala yadihi nata'ijul hidayati. Sai ce wa wajahatka bi iznillahi minhu al-inayatu, sannan al-inayatu kulawa, wajahatka ta fuskanto ka bi iznillahi da iznin Allah, minhu daga wajen shi wannan mutumi, idh huwa al-abu wal walid, domin shine uba shine mahaifi, kamar yadda suke cewa al-abu ruhi al-walidu ruhi, akwai uba na haihuwa akwai kuma uba wai na tarbiyya. To wai su shehunnai iyaye ne na tarbiyya. To kaga a nan aula anna aula ma tata'allaqu bihi al-ma'rifatu wad-dirayatu, to shine wa tajibu al-muhafazatu limakanihi war-ri'ayatu, to shine wannan al-abu wal walid. Sai ce wa ahaqqu, kuma shi uba na ruhi kamar shehinka kenan, shi ya fi cancanta min kulli nasabin daga dukkan wani tsatso. Ma'ana darajarsa da girmansa ma ta fi ta uba wanda ya haife ka, wa talidin da hayayyafa. Ma'ana dangantakar shehu da matsayin shehu a wajen muridi ta fi dangantakar uba da ya haife ka, ko uba da kuka haɗa nasaba da shi, kamar wan uba ko ƙanin uba. Yace haifu kana laka sababa, domin shi ya zame maka sababi fi idadil ijadati, wajen kidan ya samuwa da yawa. Ma'ana cikin kidan ya maka abubuwa na falala da ka samu da shi ka samu. Wanda kaga kamar yadda na faɗa a shari'a wannan ba daidai ba ne ba. Iyaye na haihuwa sun fi iyaye na rai in ba annabi ba. Annabi ne kaɗai uba na rai, uba na rai ma'ana murabbi mai tarbiya wanda ya ɗara iyaye. Domin shi kaɗai ne a hadisin Bukhari ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mai imani cikakke ba sai na zama mafi soyuwa a gare shi daga iyayensa da ƴaƴansa da mutane baki ɗaya. To in ka ɗauki wani ka ɗora anan, kaga ka haɗa shi da annabi, wanda kuma ba wanda ya isa ya hau wannan matsayin. Duk duniya, ko Abubakar ko Umar ko Usmanu ko Aliyu ko dukkan sauran sahabbai, daraja da haƙƙin da suke da shi a kan ka bai kai na iyayen da suka haife ka ba. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta karka bauta wa kowa, sai ya ce kuma iyaye ka kyautata musu. Duk inda Allah ya ce a kaɗaita shi da bauta, abin da zai biyo bayan haƙƙi shine haƙƙin biyayya ga iyaye. Qul ta'alu atlu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Al walidu anan walidun nasbi ake nufi, uba na haihuwa, ba walidun ruhi ake nufi ba, uba na tsatso, uba na tarbiyya ba shi ake nufi ba. Kamar yadda ayoyi da yawa sun yi nuni zuwa ga haka. To da haka anan kamar an canja wancan uba ne na haihuwa wanda shi Allah ya ce a kyautata wa bayan biyayya ga Allah Bayan biyayya ga manzon Allah sai shi, sai aka ɗauko uba na ruhi aka sa. Kuma an yi haka ne dan a lizumta wa mutane girmama shehunnai sama da girmama iyaye. Ko shakka babu girmama malamai da shugabannin addini ba laifi ba ne, amma girman iyaye na haihuwa sama yake da nasu, da dalilin wa'ancan ayoyi da muka kawo. Sannan da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama na Abu Huraira, wanda wani mutum ya zo ya tambayi Annabi, ayyun nasi ahqqu bi husni sahabati, waye cikin mutane ya fi cancanta in kyautata wa? Sai Annabi ya ce ummuka ummuka, sai da ya faɗi uwa sau uku. Sannan ya ce thumma abaka thumma adanaka adanaka. Anan Annabi bai faɗi uba na ruhi ba, ma'ana shehu ko wani malami. Sai ya ce wa naili madadi sa'adati, kuma wai da shi ne kake samun madadi na arziki, shi wa shi shehi. To idan suka ce madadi, abin da suke nufi taimako. To shi taimako iri biyu ne, akwai taimakon da mutum zai iya wa mutum, wannan ba ma shakka a kai, amma akwai taimakon da ɗan adam baya iya wa ɗan adam shi. To kuma galibi su sufaye ba sa fayyace wannan, sai su faɗa su yi shiru su yi gum, su ce ai wane shi yake taimakon su wane. Yanzu kamar a satin nan na ga wani da yake cewa wai Shehu Tijjani shi yake wa kowa madadi har sahabbai. To na kasa gane yaya Shehu Tijjani yake yi wa har sahabbai madadi taimako, shi da bai zamani da su ba. Da ma yayi zamani da su ne sai ka ce to taimakon da ɗan adam zai iya wa ɗan adam ne, amma ba sa nan, su sun gabace shi. Allah ya riga ya musu alƙawarin aljanna, sun riga sun mutu sun tafi aljanna, kuma a ce ne musu madadi, to na me? To irin wannan ya kamata mu kiyaye. Asali dai Allah Maɗaukakin sarki shi yake wa kowa madadi, ma'ana shi yake wa kowa taimako da agaji. To amma hakan bai hana ba akwai wasu taimako da Allah ya bari bayi na iya wa junansu cikin abin da suke iyawa. To irin wannan in an ce wani yayi wa wani madadi, a maddaka bi kaza, a maddaka bi kaza, wannan ba laifi ba ne ba. Amma asalin almumiddu huwa Allah. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrikum hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almala'ikati musawwimin. Kamar yadda ya ce amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun. To da haka fakana al-musabbiba, dan haka wai shi uba na ruhi shine mai sababi fi ikhrajika, wajen fito da kai, min adamil jahalati, daga rashin nan na jahilci, ila wujudil ma'rifati, zuwa ga samuwan nan ta ma'arifa, sani, halatan nan take ko a nan duniya. Wa min makanil gaflati, kuma shi ya fito da kai ko sababin fitowarka daga makanil gaflati, waje na rafkana, wasu dudi da toshewa, ila makanati, zuwa darajar nan ta attawajjuhi, fuskantuwa, wal wurudi da gangarawa. Wa min mawdinil gawayati, kuma shine sababin fitowarka daga bigiran nan na rudewa ko na bata, ila manzilatil hidayati, zuwa matsayin nan na shiriwa. Wa min zulumatil mukhalafati, kuma shi ya fito sababin fitowarka daga duffan nan na saɓawa, wal isyani da sabo, ila anwaril mutaba'ati, zuwa ga hasaken nan na bibiya, wa ridwani da kuma yadda. Wa min mawqifil jafa, kuma shine sababin fitowarka daga matsayin nan ta aljafa, wauta ko ja, wal bi'adi da nisata, ila ga matatta ta kusanci, wal widadi da ƙauna. Wa min darakil qati'ati, daga rubtawan nan ta yankewa. Addarki shine rami can ƙasa, kamar yadda Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali. To daga ramin nan can ƙasa na alqati'ati, yankewa, ila darajati, zuwa tudun nan na alwasli, saduwa, arrafi'ati, maɗaukaki. Wa min mahallil ishraki, kuma ya fito da kai daga ramin nan na shirka, wal andadi da kishiyoyi, ila maqamit tauhidi, zuwa ga matsayin nan na kaɗaitawa, wal ifradi da ɗayantawa. Sai ce fatunqiluka min wujudin hissiyin, wanda wannan ke ciratarka daga samuwar da ido ke gani, ila wujudin qudusiyyin, zuwa samuwa mai tsarki. Wa min wujudin nafsaniyin, kuma daga samuwan nan ta kankin kai, Ila wujudin rahamaniyin, zuwa ga samuwan nan ta mai rahama, ma'ana daga duniyar kaza zuwa duniyar kaza. Wujud a nan ana nufin duniya. Wa min wujudin, kuma daga samuwar da take ka adamin, kamar babu, ila wujudin, zuwa ga samuwar da take rasikhil qadami, mai kafaffan diga-digi. Fa anzalaka, ya sauke ka, fi hadhihi manazilil munifa, zuwa ga waɗannan mazaunai ko masaukai almunifa maɗaukaka. Wa ashraqa alayka, kuma ya haskaka maka, minhu, daga gare shi, nurul haqiqati, wai hasken nan na haƙiƙa. To nan dai haƙiƙa dai da muka saba fassarawa tasu, ma'ana wai shi shehi shine sanadinka na kai ka zuwa ga haƙiƙa. To ina wanda yake cewa shehunai ba su suke kai mutane zuwa ga haƙiƙa ba, wanda haƙiƙan nan ta sufaye mun riga mun fassara ta, me ake nufi da haƙiƙa duk a darussan mu na baya, ga wanda ya bibiya tuntuna a baya mun yi magana me suke nufi da haƙiƙa in sun faɗa cikin littattafan sufanci, kamar yadda muka faɗa daga littafin Al-Mu'jamus Sufi. Sai ce fasirta, har ka zamo muwahhidan, mai kaɗaitawa, haƙiƙiyan, ɗan haƙiƙa. Wa fuzta, ka rabauta, fauzan, da rabo, abadiyan, na har abada. Fakanat lakal wiladatul ma'anawiyatu, har ka zamo kana da haihuwa ta ma'ana, ma'ana wacce ba ido ne ke ganinta ba. Amfa'a, wacce wannan haihuwar ta ma'ana ta fi amfani, minal ubuwatil hissiyati, sama da ubantakar da ido ke gani. Ma'ana har ka samu daraja ta ka zama ɗansa ɗa na ma'ana, wanda wannan darajar ta fi maka amfani sama da ta kasantuwarka na ɗa na ubanka da ido ya sani ko yake gani. Wa a haƙƙa minha, kuma ya fi cancanta sama da ita, ma'ana waccan matsayin ta fi ita wancan amfani. Ri'ayatan, ta fuskar lura. Wa akida minha dirayatan, kuma ta fi ƙarfi minha, sama da ita, dirayatan, ta fuskar ilimi. Wa aqraba minha, kuma ta fi kusanci sama da ita, hasaban, ta fuskar ɗaukakar matsayi. Wa ausala, kuma ta fi saduwa, sababan, ta fuskar isuwa ko hanya. Kama qala Ibn al-Faridi, kamar yadda Ibn al-Farid ya faɗa. Ibn al-Farid wanda suke kira da Sultanul Ashiqina shine Umar ibn Ali ibn Murshid al-Hamawi. An haife shi hijira tana da shekara 576 a Dimashqa. Ya rasu hijira tana da shekara 632 a Kahira. Wanda Ibn al-Farid ɗin nan malamai suna da maganganu da yawa dangane da shi kan abubuwa da yake da su na kafirci, na hawa hadatul wujudi, ko kuma gashi a cikin Jawahirul Ma'ani. Kuma kaga wannan ya tabbatar da cewa an gamsu an yadda da aqidarsa ɗin kenan. To Ibn al-Farid wai yake cewa, ga maganar da Ibn al-Farid ɗin ya faɗa, ya ce nasabiya aqrabu fi shar'il hawa, nasabiya salsala ta ko nasaba ta ko tsatso na, aqrabu ya fi kusanci, fi shar'il hawa, a hanyar nan ta ƙauna, bainana, da ta haɗa mu, min nasabi, sama da dangantaka ta, min abawai, ga iyayena biyu. Ma'ana na fi ganin girman uba na ruhi sama da uba na haihuwa. Wannan daga nan ne zaka samu yau 'yan ɗariƙa sun fi mutunta shehunansu sama da me iyayensu, sun fi hidimta wa shehunansu sama da me iyayensu, kamar yadda na faɗa. Kuma wannan saɓanin shari'a ne, saɓanin shari'a ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai ne cikin mutane ake fifita shi akan iyaye, shi kaɗai ne, banda shi babu wani. To sannan girman iyaye, kamar yadda muka jawo ayoyi a baya, shi ke biyewa tauhidin Allah a ayoyi da yawa a Ƙur'ani, ba kuma a shari'ar mu kaɗai ta musulunci ba, har shari'ar da ta gabace mu ta Yahudanci, ta Attaura. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce ku tuna yanda muka ɗauki alkawari da banu Isra'ilawa, kar ku bauta wa kowa sai Allah, iyaye biyu kuma a kyautata musu. To mu ku a cikin shari'ar mu ga sunan da yawa, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa wasayna al insana biwalidayhi ihsana qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa abudu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Da ire-iren waɗannan suna nan birjik. To wannan matsayin na iyaye sai aka cire iyaye na haihuwa sai aka sa malamai a wajen, wanda kuskure ne wannan ƙwarai da gaske.
To sannan sai yake cewa wasarat ma'arifatuhu ahra, kuma wai sanin shi uba na rai malami kenan ahra ya fi cancanta min ma'arifatin ukhra, sama da wata sanayya. Wa wajaba kama qalahu Sha'arani, kuma ya zama wajibi kamar yadda Sha'arani ya faɗa a cikin Ɗabaqatu Sufiya kenan, ya ce radiyallahu anhu, ya ce ta'ayinu al'abi li'alla yujhala al-ibnu minan nasabi. Hikimar da yasa wai aka ayyana uba na haihuwa, wai dan kar a kasa gane uban ɗa ne kawai. Fayantasibu aw yunsibuhu siwahu li ghairi abihi, ta zamo shi ɗan ya jinginu ko wani ya jingina shi ga wanda ba babansa ba, wai wannan shine amfanin kawai. Sai ce fa yashmaluhu hadithu man intasaba ila ghairi abihi, in yi haka to kaga hadisin nan na wanda ya jinginu zuwa ga wani babansa to sai ya shafe shi. Aw tawalla ghaira mawalihi, ko ya jibinci wasu waɗanda ba iyayen ɗakinsa ba. Fa alaihi la'anatullahi wal malaikati wan nas ajma'ina, wanda ya haka tsinuwar Allah da mala'iku da mutane baki ɗaya ta tabbata a gare shi. Sai ce wa man lam ya'rif walidahu fi ɗari, to amma wanda shi bai san babansa ba a ɗariƙa, fa huwa da'iyun, da haka shi ɗan zina ne ala tahqiqi, a bisa ga zance matabbaci. Domin aka ce da'iyun, da'iyun wanda ake kiransa da sunan wani da ba ubansa ba. An gane ko? Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum, har zuwa ƙarshe. Farko ya ce wa ma ja'ala adiyaakum abna'akum, ƴaƴan da kuke jingina wa kanku ta hanyar kiransu da sunayenku ba fa ƴaƴanku ba ne. To kaga idan wai baka san ubanka a ɗariƙa ba, to kamar kai mutum ne wanda ake jingina shi ga wanda ba ubansa ba, kaga shege kenan ko makamancin haka. Sai ce wali wujubi ma'rifati hadha nasabi, wai Sha'arani ya ce to saboda wajibcin sanin wannan salsala, kowa dole ya san shehunsa, wa kauni haqqihi aw kada wa aujab aw kad wa aujabu, kuma da kasantuwar wai haƙƙin ubantaka na ɗariƙa yafi haƙƙi na ubantaka na haihuwa, kuma ya fi wajabci sanin haka, kamar yadda ya faɗa a nan, wanda kuma ba haka ba ne. Ƙur'ani ya nuna akasin haka. Sai ce tajidul ashiyakha, zaka samu wai shehunnai fi kutubihim a littattafansu, ya ta'arraduna litta'arifi bi aba'ihim, suna bujurowa ta hanyar fayyace ubanninsu. Ubanninsu a nan ba wai iyayensu da suka haife su ba, a'a, ubanninsu ana nufin shehunnansu wanda suka karɓi ɗariƙa daga wajensu. Yace li bayani rutubatihim, dan su yi bayani a gane matsayinsu. A madadin mutum ya faɗi ubansa don a san matsayinsa, a'a, sai ya faɗi shehinsa, da shehinsa za a san shi su a wajensu. Sai ce fa yuqaddimuna nasabahum ad-dini, su shehunnai suna gabatar da dangantakarsu ta addini ala nasbihim ad-dini, akan dangantakarsu ta me? Akan dangantakarsu ta taɓo, ma'ana ta haihuwa. Sai ce iz laysatir rutubatu kar rutubati, domin wannan matsayin ba kaman wancan ba ne. Walal qurbatu kal qurbati, wannan kusancin ba kaman wancan ba ne fil galibi, a mafi rinjayen lokaci. Sai ce thumma ma'rifatu qadar shaykhil insani, sannan sanin matsayin shehun mutum alamatun, alama ce alama ma'rifati qadarihi, ta sanin matsayin shi mutum. To ya za a ce sanin shehun ka shine alama ta sanin ka, alhalin kowa aikinsa daban. Wa wala taziru waziratun wizra ukhra tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat lakum ma kasabtum. In wannan ne to ake nan sai ya zamo kowane mutum sakamakon malaminsa to ya ɗari duk wanda ba shi ba, alhalin kuma ba haka ba ne ba. A'a, aikinka shi yake nuna matsayinka, ba malintan malaminka ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Sai ce wa unwanin, kuma wannan shine take, wa dalilun, kuma shine dalili ala qadari minahihi, da ke nuna girman baiwarsa, wa quwwati halihi wa fatihi, da kuma ƙarfin halinsa a ɗariƙa da kuma fatahinsa, ma'ana buɗin da yake samu. Iz ala qadari fathi shaykh yakunu fathul muridi, domin wai gwargwadon fatahin da shehi yake da shi haka muridi ma yake kasancewa. Wa bi hasabi quwwati halihi wa tahdibihi, kuma gwargwadon ƙarfin halin shehu da tahzibi, ma'ana tsarkake tsarkinsa, yakunu tahzibu wal mazidu, to tahzibin tsarkin ɗalibi yake kasancewa da kuma mazid da ɗaɗaɗe na falala da shi ma ɗalibin zai rinka samu.
Sai ce wali hadha qala ash-shaykhul kamilu wal qutb shamilu Maulana Abdul Qadir al-Jilani. Saboda haka ne shehun nan cikakke, kudubin nan gamamme, Maulana Abdul Qadir al-Jilani, in ji shi ya ce radiyallahu anhu, ya ce mushiran li hadha al-ma'ana, wa yana nuni zuwa ga wannan ma'ana, ya ce albidatu minna bi alfin, albidatu kwai a wajenmu bi alfin, 1000 ake sayar da shi. Wal farahu, shi kwaɗan tsako, la yuqawwamu, ba za a iya ma kimanta kuɗinsa ba. Wala sabila li ma'rifati hadhihi tahsilan, kuma ba ka da wata hanya da zaka bi ka san wannan lissafi illa bit ta'arrudi lit ta'rif bi shaykhi tafsilan, sai ta hanyar bujurowa ta fayyace sanin shehi daki daki. Sai ce fa kana ta'arudu, dan haka wannan bujurowa ta kasance min ajali zalika, dan haka ne litta'arif bi ashiyakhi sayyidina, dan mu gane shehunnan shugaban mu radiyallahu anhu akidan, tabbas. Ma'ana saboda haka ne ya zama wajibi mu san shehunnan Shehu Tijjani, inji shi Shehu Harazimi, tunda duk waccan shimfiɗar da aka yi ta cewa sanin shehunnan mutum su suke nuna girmansa, kuma girman shehun mutum shine girman mutumin, sannan kuma girman shehunnan mutumi da matsayinsu ya fi na iyayensa a wajensa. To saboda haka ne yanzu za a faɗi girman shehunan Shehu Tijjani. Idan za mu yi wa wannan bawan Allah Shehu Harazimi hukunci da abin da ya faɗa, kamar waɗannan shehunan da za a faɗa kenan sun fi baban Shehu Tijjani daraja a wajensa, tunda wannan ita ce ka'idar girman haihuwa ta ruhi ta fi girman haihuwa ta me, ta tsatso. To mu kuma mun ce ba haka ba ne, domin shehunnanka Allah bai wajabta kai musu biyayya ba irin yadda ya wajabta kaiwa iyayenka biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, uba shine ƙofar ka ta shiga aljanna. Kuma ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini, yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye biyu, sannan kuma fushin Allah ga ɗa yana cikin fushin iyayensa biyu. In iyayenka suka yi fushi da kai, to Allah ma yana fushi da kai. To da ire-iren wannan dai. Wali tamamil ma'rifati, to kuma abin da zai baka mamaki a duk wannan sharar fagen da aka yi fa, a lokaci guda zaka samu yan ɗariku suna cewa Ahlus sunna ba sa girmama iyaye, suna maiwa da iyaye nono. Waɗannan irin ƙarece-ƙarecen da ake faɗa a cewa wani ɗan izala ya sai wa uwarsa jaki, wai ya ce ladan goyo. To amma su kuma ga abin da suke faɗa na fifita wasu akan iyayen, wanda kuma Qur'ani ba haka ya ce ba, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka da ya ce wali tamamil ma'rifati, dan cikar sanin wannan bi qadarihim, na matsayin su shehunan Shehu Tijjani, mufidan, kasantuwarsa abu ne mai amfani. Wa bi sabili dhalika ta'akkada ta'rifu bi ashyakhihi, kuma a tafarkin haka ne fayyace shehunan Shehu Tijjani ya zama wajibi. Li yahsula ta'rifu bi qadrihi, domin a san matsayin shi Shehu Tijjani. Fata'arradna li dhalika, dan haka muka bujuro ga haka fi hadha babi, a wannan babi. Wa qatasarna, muka takaita fihi a cikin sa alama la manduha anhu, ga abin da ba makawa sai an kai gare shi. Wallahu almuwaffiqu, Ubangiji shine mai datarwa lissawabi ga daidai. Fa aqulu, da haka Shehu Harazimi ya ce nace ko ina cewa wa billahi tawfiqu, ga man katari kuma yana ga Allah. To da haka insha Allah a darasi na gaba za mu fara da farkon shehunnan Shehu Tijjani, wanda a wajen Shehu Harazimi kamar yadda ya ce Shehu Tijjani ya gaya masa darajar su ta fi ta uba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shek, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a, kamar yadda kuka sani, insha Allahu za mu buɗe full lines ga masu hujja da kuma masu fatan alkhairi insha Allahu. Waɗannan za mu buɗe ma full line. Idan ka san kana da hujja, ka zo da littafi don Allah, ba mu da lokacin da za mu bata, lokaci na da tsada. Idan kana son kai inkari ko kuwa ka nuna kuskuren malam ko ka nuna fassarawa bai daidai ba ko karantawa bai daidai, ka zo da littafi, ka yi haƙuri, ka zo da littafi. Idan ka zo da littafi za mu baka dama insha Allahu yanda za a karantar da mu Duniya za su fahimta abin da ake yin insha Allah. Muna godiya sosai Sheikh, Allah ya saka maka da aljanna. Allah ya samu muna yin domin shi ne wannan shi ne fata.
Amin. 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 Jazakallahu khairan.
Amin, amin. Za mu doki kwala na farko. Assalamu alaikum kwala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam Muhammad.
Malam kwala, sunanka daga na ke kiran?
Sunana Muhammad Sani Abbas da ƙasar Libya.
To Malam Muhammad Sani, duniya na sauraron ka, muna jin ka. Ka shigo da hujja, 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 hujja.
Masha Allah. Wanda ka tabbata ka.
Yawwa, don ba kamin muna jin ka Malam Muhammad Sani.
Insha Allah. Ina malam barka da dai da fatan ina cikin ƙoshin lafiya.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Masha Allah malam, ni tambaya ta guda ɗaya ce zan yi, zan dan gabatar da ita sai a bani amsa rana.
To Allah ya sa na sani.
To masha Allah malam, kai magana ka ce kamar yadda yanzu na ka karanto kana magana da Shehu Alhaji Alhaji na ya faɗi yadda yake cewa iyaye na ruhi sun fi iyaye na abin da na zahiri da suka haifi mutum.
Na haihuwa, eh.
Tabbas ka faɗa haka ko?
Haka ne na faɗa.
To ba kake cewa kuma kamar yadda kuke gani yanzu yawancin 'yan ɗariƙa suna tafiya akan haka nan.
Haka dai ya zo a littafin su.
To ai ni ina ganin malam wannan abu a buɗe yake, saboda iyayen da suka haife ka suka kai ka makaranta aka ce girmama malami a matsayin kamar ya fi iyayenka. To malami shi ne sanar da kai wa'annan iyayen naka sun wuce shi da kima da sauransu da duk abin da karanta da yanzu. Kusan ni dai abu na aka karantar da mu a ɗariƙa da sauransa kuma bayan abin da ka haɗe yanzu ne malam.
To malam wanne ne?
Ya to amma dai gashi a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, kana da shi a hannunka?
Yawwa.
Ka karanta duka, ka karanta abin da ka karanta, na gamsu abin da ka karanta duka, amma kamar tambayar ka ce nake yi yanzu malam.
Na'am. A addinin musulunci, a addinin musulunci, Allah ya gafarta malam.
Ba ka fahimci tambaya ba.
A addinin musulunci, duk da ban ji tambayar ka ba, amma bari in faɗa sannan sai kai min tambaya. A addinin musulunci, a duk duniya cikin bil'adama annabi ne ya fi iyaye haƙƙi a kan ɗa. Shi ake fifita sansa da biyayyarsa a kan ta iyaye. Kamar yadda na karanto ayoyi da hadisai. Me tambayar ka to?
Haka yan ɗariƙa suke, ni kuma a zahiri ba haka yake malam, saboda mu yadda muka tashi gaban iyaye malaman suka koyar da mu girmama iyaye, ba mu taɓa ɗaukan malaman mu sun fi iyayen mu ba, muna da girmama kowanne. Amma malam mana kace na kamar yanzu yan ɗariƙa bi akasari haka suka fi.
A'a, ni abin da Jawahirul Ma'ani ya faɗa nake faɗa. Sawa'an ƴan ɗariƙa akai haka suke ba akai haka suke ba, amma dai a littafin Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani da Shehu Harazimi haka aka faɗa. Shine na gyara abin na ce a shari'a kuma ba haka ba ne.
Na to shi na fuskanta za mu shi ne kawai a tashi lafiya.
To Allah ya sa.
To muna godiya da Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je kwala na gaba insha Allah. Assalamu alaikum kwala.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad.
Malam kwala, sunanka daga na ke kira?
Sunana Muhammad daga garin Azare.
To Malam Muhammad, muna jin ka cikin mintoci kadan insha Allah.
Da farko inda mika godiya ga wanda suke ɗauke ne wannan shirin, muna roƙon Ubangiji Allah Ubangiji ya biya ku da gida na kai, sannan kwana biyu mun ji ka shiru Malam Muhammad, da fatan kana lafiya.
Alhamdulillah, ina lafiya wallahi, wasu yanayi ne insha Allah muna roƙa Allah ya magance muna.
Ubangiji Allah ya magance mana shi, kuma malam Ubangiji Allah ya ƙarfafa masa, Ubangiji ya biya shi da gidan aljanna. Dama abin da ke
Amin.
Amin, amin, iyaka.
Wa alaikum assalam, muna godiya kwala, Allah ya saka da alkhair. Bari mu doki kwala na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Lafiya wallahi, wasu da yanayi ne insha Allah muna roƙon.
A'a kwala, mun saukar da kai, mu je na gaba insha Allah. Da Allah ku gyara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kai kwalan ga kuma bai shirya ba. Mun je na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Muhammad.
Kwala, ka kashe na'uranka daga wurin mu ji ka da kyau.
Na kashe, ai ina ta ƙoƙarin abin.
To sunanka daga na ke kira?
Wato suna na Kaki su Ramadan.
A'a sunan. To.
To Malam Kaki su, minti da yanka ya soma, don Allah muna ji.
A ya haƙuri, ba minti ɗaya ba ne. Ai abin da ya sa malam ya yi karatu, kuma akwai wani kola da ya shiga ya ce a ɗariƙa abin da aka nuna musu iyaye aka nuna musu.
Na'am.
To ya kamata mu karanto abin da yake gazgata abin da Malam Lawan ya karanta akan iyaye. Akaramakallahu, Malam Lawan, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Malam Kaki su, barka da zuwa.
Wato abin da ka faɗa akan iyaye magana ta gaskiya. Wato shehunai, akaramakallahu.
Na'am.
Ana fifita shehunai sama da iyaye. Wannan shine tabbaci a cikin ɗariƙa. Duk wanda ya musanta wannan, ko dai bai san ɗariƙa ba, ko kuma ya sani yana so ya ɓoye. Amma wannan abu rubuce ke, kaga abin da ka rubuta, abin da ka karanta, gashi a littafin Jawahirin Rasa'il.
Hujjanka, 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 hujjanka Malam Kaki su, so magana.
Littafin da yake hannuna, aka rama kan lawo, littafin Jawahirin Rasa'il ne.
Eh, to shi ke da muna ji.
Ana sa yana kusa da kai, tunda
Na'am.
Muna ji.
Yana kusa da ni.
kai ana ganin ka a bidiyo.
Eh, gashi.
To dan Allah malam, taimaka min ka buɗe min shafi na 56.
To.
Ka buɗe shafi na 56, aka rama kallah?
Eh, gani na buɗe, na buɗe. Daidai.
To a saman shafin za ga an ce wa ma'a haza kullihi. Wa ma'a haza kulluhu. To yawwa. To kafin wa ma'a haza ɗin nan, idan ka kalli za ka ga bayani aka ɗauko tun daga shafi na 55. Shehu Tijjani ya kawo ayoyi waɗanda suke bayani akan girman iyaye. Kaga ya faɗa? Ya ce wa alaikum bisa'i fi kulli ma yurdihi ma gairu shirki billah.
Ban ga wajen ba.
Sai ce a shafi na 55 zaka koma. Wani abu karana.
To na ga na 55, gashi na dawo 50. Eh, na ga na 55.
Yawwa, kaga wajen wakala shek, yawwa, to a kasan shafin 55 za ga an sa wakala Shekul Khatam Tijjani.
Bari ina duba a hankali.
Kaga wajen da ya ce mallam ya birra walidaihi. To za ka ga ayar da ya kawo dalilai na ayoyi da hadisai yake cewa wajibi ne a yi biyayya ga iyaye.
Malam Kaki su saya, Malam Kaki su saya a gani, saya a gani. Hujjanka yayi rauni. Bari mu gani.
Eh, bari in duba in gani.
Na to.
Amma ɗan karanta min kafin da kuma bayan in gani, ina bincika.
Yau alaikum bisa'i.
Ƙarƙashin me, wani abin nan ne nan dai akwai al-khutbatu thaniyatu ashara, khutbatuhu radiyallahu anhu wa anna bihi al-murtaniya.
Eh, a kawai shafi na 55 za ka buɗe.
Eh, a shafi na 55 ɗin yanzu nake nan.
A kasan, to ƙarshen shafin. Kaga wakala Sheikh Khatamun Tijani?
Ban gani ba. Ban gani ba gaskiya.
To ina jin ko nawa ba naka ba saba.
Ina jin nuskar mu tana da bambanci.
Eh, to akwai inda ya ce wa ma'aha, wato abin da Shehu Tijjani yayi. To amma tsaya mi wani abu. A wace kudu ba ce kai buɗe al-khuda a faslun ar-risalatu sani as-saniya wal 20.
Ar-risalatu thaniya wal 20.
Eh, as-saniyatu wal 20 min al-wisaya.
Al-wasiyatu bi adami al-ghasb.
الثانية فصل الرسالة الثانية والعشرون من الوصاية na daga wasiyoyi.
Okay, ar-risalatu, to a baya ina ga ar-risalatu samina was sab'una, ar-risalatu sadisatu ashara. Wace kace?
Saniyatu wal ishiruna. Saniyatu wal ishiruna.
Eh?
Saniyatu.
To na kusa.
Saniyatu wal ishiruna.
As-sabi'a wal 20, to bari in koma baya.
20.
As-salisatu wal 20, ar-risalatu al-20, ar-risalatu al-hadiya wal 20, ar-risalatu Okay, as-salis, to ya salam. To ina jin atawa an yi tsallake da atawa ga ar-risalatul 20, sai kuma ar-risalatul hadiya wal 20. To sai kuma okay, wayaliha ukra manzuma wa hiya الثانية والعشرون.
Yawa, minal wisaya ko?
To daga nan kawai sai ce a
To
kuma a me kace?
Minal wisaya, al wisaya, wisaya, wasiyoyi yayi a wajen.
Ban ganta ba, kila ina jin kamar wasiyoyin nan dai na ga a risala ta asali yau. To ina zuwa, gashi na sake ganin wata abin ne. Me kace?
Ar-risalatu 20 min al-wisaya.
To ar-risala ba a hankali za mu zo insha Allah. A risalatul ula, a ƙarshe akwai kitabu ziyadatul jawahir min yawaqiti Alfazi wa durari hikamin fi fununi ulumin shatta.
A ƙarshe. A saniya wal Wisaya.
A nan?
Eh, ba nan ba ne.
Ok, to ina jin bari ku sake koma a baya.
Ka san akwai hadiya wal 20, ita ma min al-wisaya.
To ga shi ina zuwa ga wani a faslun ar-risalatu thamina ashara min al-wasaya.
Malam Kaki su, lokacin ka yayi. Za mu saukar.
A'a, Malam Muhammadu, ƙyale mun shi.
Ta fara a wasiyoyin.
Ga faslun risalar tasi'a ashara min al-wasaya. To ga risalar al-mufa 20 min al-wasaya.
To me
Ar-risalatu al-hadiya wal 20 min al-wasaya ga ta nazo. Ga ar-risalatu saniya wal 20 min al-wasaya ga ta nazo.
Runa to eh.
Yawa.
Yawa, saniya wal 20 min al-wisaya.
Eh, na ganta, nazo nan. To ina ne kace farkon karatun?
To yawa. Na?
Ina ne farkon karatun, daga daidai ina? Yawwa, gashi na zo wajen ƙala Shekul Katamu Tijani. Na zo wajen ƙala Shekul Katamu At-Tijani radiyallahu anhu law alimtum ma fil wazifati min al-fadli.
Walidayhi.
Eh? Yau na gan shi, gashi nan.
Walidayhi.
Wa qala Shekul Katamu Tijani man lam yabirra walidayhi la yabirra lahu.
Yau.
Eh, la yabirra lahu suluku hadhihi tariqati. Ko la yuyassir ne, la yuyassar.
Wajen malam, to a nan wajen sai ce wa alaikum bisa'i fi kulli ma yurdihima ghairu shirki
Na gani, gaira shirki billahi.
Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Kaga ya kawo dalilai. To
abin da alal muridi tijani ay yabirra walidayhi ala qadari wus'ihi fa inna da'atahu sababun li falahi al muridi fi dariqil iradati.
yawwa
Eh, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aljannatu tata aqdamil ummahati.
Aljannatu tahta aqdamil ummahati wa
iyyakum wal la'ana alaihima.
Malam Kaki su, saya saya, tunda an ga wurin, bar malam karanta in haka nan ne. Malam, karanta tunda littafi na gaban ka.
To
She so mu tabbatar.
To
sai ce wa fil hadisi la'ana Allahu man la'ana walidayhi, sai wa ma'a hadha kullihi فيجب على المريد السفر إلى من هو كامل الأثر للأخذ عنه والتأدب بين يديه وتأكيد الأهود المحمدية الأحمدية الإبراهيمية وإن خالف والديه في ذلك.
إيه.
Kaga an tifka an wari.
Anna sirri saqati.
Yawa, sai ce wa qadru wiya anna sirriya as-saqati.
Anna sirri
amara al-junaida bi amrin wa amarahu waliduhu bi amrin faqaddama ma amarahu bihi ash-shaykh wa kana yaqulu ma adhunnuni rabihtu illa bidhalika لأن الشيخ هو الوالد الروحاني يربي المريد ويرقيه حتى يرده إلى أصله.
To masha Allah,
Wayar iya ta
abin da nake so ne bayani ana akram kallah, tunda alhamdulillah ka gani. Wato yanda zaka san wa'annan mutanen sun cutar da al'umma.
Na gani.
Sun raba al'umma da iyayensu da manzon Allah yake ai musu biyayya. Wallahi malam, da suka kawo ayoyi da hadisai wanda yake nuna cewa a yi biyayya ga iyaye. Sai suka ce wa ma'a haza, amma duk da tare da wannan kulluhu fa yajibu alal murid, wajibi ne ga muridi idan ya ji aka ce ga wani malami ya kullo, wani malami kamilul asiri, to dole ne ya tafi zuwa ga wannan malamin, ya yi riko da shi, ya yi ladabi da shi bai ne dai. Yace wa ta'kidul uhudul muhammadiyya al ahmadiyya al Ibrahimiyya, sai ce wa in khalafa walidayhi fi zalika, ko da zai saba wa iyayensa a cikin wannan. Sai ce wa qadirawa ruya, an rawaito anna sirri saqati, wani malami ne sirri saqati, amara yayi umarni da amaral Junaidu bi amrin wa amara walidahu bi amrin.
Asiri.
Kaga ya umarci Junaid da wani abu, sai baban sai ce masa ka je kai kaza.
Junaidu.
Yanzu waɗannan ba magana ake ta wani abu musulunci ba, a'a, ya ce je ka kai kaza, sai babansa ma ya aike shi. Faqaddama amrahu bihi ash-shaykh, ma amarahu bihi shaykh, faqaddama ma amarahu bihi shaykh, sai ya gabatar da abin da shehinsa ya masa umarni. Wa kana yaqulu, sai yake ce ma azunnu ni rabihta illa bizalika, ya ce wallahi rabautar da ka samu, ka samu rabauta ne sabida saba wa iyayenka da kai. Li'anna shaykha, sabida wai shay huwa walidur ruhani, shine mahaifinka na ruhi. Yurabbil muridu wa yurakibuhu hatta yariduhu ila aslihi. To a wannan kenan. A nan wajen suka ce a cikin Addurratul Khadida, a cikin Rimahu ne, cikin Jawahir Ma'ani wanda malam zaka zo karatun nan gaba. Suka ce aka ce wani muridi, me kake gani idan babanka, idan malaminka ya umarce ka da ka kawo kan babanka, ya ce zan yi biyayya ga malamina. Nan da nan muridin nan sai ya tafi, yana zuwa sai ya tarar da babarsa da mahaifinsa a kan gado suna abin nan. Kawai nan take je kawo kan baban nasa, ya sare kan baban nasa ya kawo shi. Sabida haka nan da nan take kawai sai ya kai wa muridin nan wannan kan a gaban baban, sai ce ah, ya ce haka yake, ce ai ka umarce ne da wani abu ne, ba zan saba maka ba. To wannan abin da suka tarbiyyanci mutanensa a kai malam, wallahi shine duk inda ka kai da iyayenka za ka saba wa iyayenka akan duk wani shehinka. Shehinka yana gaba. Yanzu abin da za mu lura a nan Jawahir Rasa'il, kaga da ya zo ya kawo ayoyi na biyayya ga iyaye, amma da ya zo na muridi, malam bai kawo aya ko ɗaya ba wajen biyayya ga muridi.
Da hadisi. To ai babu na fifita shehi akan dai wa iyaye.
Kaga ai ba yasa na ce an fifita shehi akan iyaye, bai kawo aya ko ɗaya ba wajen ka fifita shehi akan iyayenka.
Ba aya ko ɗaya ko hadisi.
To yanzu abin da nake so malam akan wannan muƙaranar, wayannan mutanen, wai muridin nan me suke ɗora ka akai ne?
Sai
Ni fa malam ina da ɗalibai na waɗanda wallahi malam na koya musu alƙur'ani. Ka san ƙarshen abin da zaka koya wa mutum a ilimi babu kamar alƙur'ani, haka ne?
Haka ne.
Wallahi malam akan ɗariƙan nan sun share wannan koya musu alƙur'ani da na yi, wallahi tsine min suke yi.
Kaga ya nuna kenan shehin da ake nufi ma shehun ɗariƙa ake nufi, ba wai shehun ilimi ba.
Tallahi ka ji na rantsu. Idan lokaci ya yi. To kaga wannan shi abin da nake so dama ne wa mutane mukarana kamar yadda ka faɗa. Shehun ɗariƙa ake nufi ba shehun ilimi ba. Dan yanzu idan suka zo yin tawili, Za su yi maka tawili su ce ai shehun ɗariƙa ya koya ma karatun Qur'ani. Ai Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ai babban malamin ka irin ba kamar wanda ya koya maka al-Qur'ani.
Haka ne.
Amma wallahi waɗannan yan ɗariƙa ko wallahi yanzu da yawa akwai waɗanda suke ɗalibai na ne alƙur'ani, su sun sani kuma ba za su Musa ba.
Haka ne.
Wallahi malam Lawan, yanzu idan aka yi wani abun nan za su kafe ni su zazzage ni. Saboda me? Na faɗi wani abu sabanin ɗariƙa na.
Saboda kai ba ɗan ɗariƙa ba ne duk da ka koyar da su Ƙur'ani.
Eh, duk da na koyar da su Qur'ani, wallahi ba sa ganin martaba Qur'anin nan. Wallahi za su zazzage ni, za su ci mutunci na. Wannan ka'ida ne. Saboda haka wannan shine abin da yake.
To sannan Malam Kakisu, wata dajiya a nan da nake so in yi.
To.
Dan koda wani zai mana magana akan wannan mas'alar ya san me muke tattaunawa akai. Ba muna cewa ka a girmama malamin addini ba ne, muna magana ne akan fifita shi akan iyaye na haihuwa. Wannan nassi bai zo da shi ba.
Yawwa. Nassi bai zo ƙwarai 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 fifi iyaye.
Yawwa, akwai maganganu da yawa na sahabbai da tabi'ai akan girmama malamai, wannan suna nan a mahallinsu, amma babu inda wani sahabi ko wata aya ko wani hadisi ya ce ka girmama malami sama da ubanka ko sama da uwarka, ko kafirai ne kuwa.
To akwai inda suka faɗa malam, suka ce baba da baba idan suna ƙin Shehu Tijjani kawai, in dai babanka da babanka suna ƙin Shehu Tijjani kawai, in dai suna ƙin Shehu Tijjani, to ka rabu da su. Kuma waɗannan babanka da babanka ɗin nan sai sun mutu kafirai.
Iyaz billah.
Kai kuma ka rabu da su, kai kata-kata da su, ka rabu da su, kada kai musu biyayya, ka saba musu.
Iyaz billah.
Wallahi tallahi malam, haka suka faɗa. Suka ce da baba da baba ko da in dai suna ƙin Shehu, suna ƙin Shehu ɗariƙa, to kai baran da su.
Ba wai in sun ce kai shirka ba, ba wai in sun ce ka saba wa Allah ba, a'a, in suna kin Shehu Tijjani.
Shehu Tijjani suka faɗa ƙarara ƙarara, Shehu Tijjani suka faɗa.
Yawwa. To sannan kuma a gane
Idan wani ya hauro ya musa, zan zo na jawo nasu. In Shehu Tijjani suka faɗa in dai suna ƙin Shehu Tijjani.
yawwa, sannan kuma a gane
Na'am.
yawwa, sannan kuma a gane wato ko da ma sufaye ne amma ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba, tunda mun sani a tsakanin ɗariƙoƙin sufaye akwai sa'insa, akwai sufayen da ba su yadda da Shehu Tijjani ba. To ko da ma su ɗin sufaye ne, kuma ko da su ma ɗariƙar da suke bi shehun tajikan annabi ne, in dai kana yana ƙin Shehu Tijjani, to wannan hukuncin kenan ya hau kansu.
Ya hau kansa, ya hau kansa. To aka kalla
To dan Allah akwai abin da ya kai wannan raba kan al'umma annabi?
wallahi babu, wallahi babu malam. Mutum dai da zai raba ka da iyayen.
Kaga an sharɗanta wa mutane wani sharaɗi na imani wanda babu shi,
Babu shi, babu shi, babu shi.
wanda ya fi dukkanin sauran ma sharuɗan imani ƙarfi a wajen wanda ya yarda da shi.
Wallahi babu shi aka kalla. Wallahi tallahi haka ne malam. To abu na biyu aka maka lawo. Abu na biyu, karatun da ka fara da shi a Jawahirul Ma'ani. A babin da ka fara, ka fara da bayani akan riko da Shehu Tijjani ko?
Haka.
Inda ka fara, kamar na manta inda abin da ka fara da shi.
Na'am.
Ruko da wanda ka karɓi ɗariƙa a wajensa.
Ok, wai karatunmu na yau kake nufi?
Na yau abin da ka fara da shi, inda ka fara
Eh, abin da na fara da shi ya ce i'lam anna aula ma ta ta'allaqu bihil ma'rifatu wad dirayatu wa tajibu al muhafazatu limakanihi war ri'ayatu man atatka ala yadayhi nata'ijul hidayati.
Yawwa, yawwa. To kayi bayani kace wanda man atatka ala yadayhi nata'ijul hidayati shine manzon sallallahu alaihi wasallama shine farko.
Sama da kowa.
To amma su wannan bayanin to amma su wannan bayanin ba manzon Allah suka nuna ba.
Ba da annabi suke nufi ba. Eh, su shehunnai suke nufi.
Wa.
Wanda ya kamata ko da za a faɗi shehunnan.
Abu yanda zaka san cewa to yanda zaka san cewa aka maka lawo a wannan gabar da ka faɗa, abin da suke nufi ka saki ma kowa ka kama Shehu Tijjani. Ga abin da Shehu Tijjani ya faɗa, ga abin da Shehu Ibrahim ya faɗa.
Haka.
Na farko, Shehu Tijjani ya faɗa ya ce arallaha ta'ala sagal wujuda masagal halaki. Yace na ga Allah subhanahu wa ta'ala ya gangarar da wannan al'umma magangara ta halaka. Wannan zaka duba wannan bayanin a cikin al-ifadatul ahmadiyya limuridi sa'adatul abadiyya, shafi na 73 ya faɗi wannan. To sai Shehu Ibrahim a cikin Jawahirul Rasa'il ya kawo a juz'i na 1 shafi na 16 ya ce wa'alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, saƙal wujuda, ya gangarar da wannan halitta gaba ɗaya, fi haza zamani, a wannan zamani, masaƙal halaki, magangara ta halaka. Sai ce wala yanju minhu ahadun, ba wanda zai tsira a wannan magangara ɗin illa man razaqahu Allahu mahabbata sayyidina al-shaykh al-khatam, sai wanda aka Allah ya azurta shi da soyayyar Shehu Tijjani. Saboda haka a yanzu abin da suke faɗa, in dai ba ka son Shehu Tijjani to kai ɗan wuta ne, ka halaka. A yanzu in dai ba ka son Shehu Tijjani to a ɗariƙa kai ɗan wuta ne, ka halaka 100%. Dan ga wala yanju minhu ahadun, ba wanda zai tsira illa man razaqahu Allah, sai dai kamar dai ayar da Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusr, ko
sai Allah ya ce illal ladina amanu.
To nan wajen sai aka ce to ba wanda zai tsira a wannan zamanin sai idan Allah ya azurta ka da san Shehu Tijjani. Ba san manzon Allah ba, san Shehu Tijjani kadai. In dai kana san Shehu Tijjani to ka tsira. Saboda haka su a wajen su duk wanda fa baya bin Shehu Tijjani dan wuta ne. Wannan shine a aqida, a dariƙa. Haka Shehu Ibrahim ya rubuta a Jawahirul Rasail. To wannan shine saƙon da zan saki.
Taimaka min da shafin in yi dabtin sa.
To shafin Jawahirul Rasail, akramakallahu.
Eh, gashi a hannuna.
Littafin da muka karanta yanzu. Shafi na sha tsaya na gaya maka risalar. Shafi na 16. Shafi na 16. Shafi na 16.
Malaka Kisu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, shi an jima.
Nawa yana dan bambantuwa da naku.
Ka ga shafin nan, ga shafin nan. Ga shafin nan na 16, ka gani? A farko farkon Jawahirul Rasail. Risala ta 5.
Okay, yawa, to risalar zaka gaya mu. Yawa, yawa, na gani. Na ga a risala ta 5 yake cewa a risalatul khamisa min alwasaya. Sai ke fa ila ikhwanina wa akhawatina wa ahbabina wa asfiyaina
Yawwa, to buɗe ta, buɗe ta, buɗe sha ɗaya Eh, kana buɗe ɗaya shafin.
ahli Madinati Fas. To shafin gaba.
Ɗaya shafin ɗan yo gaba.
Malaka Kisu, mun gode.
Eh, shafi na gaba. Sai ka je akwai wani waje da aka sa wa'alamu ya ikwani annal.
Malaka Kisu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Malam Kaki su, zan ƙarasa duba, ba komai.
Ya gani, ya gani.
Okay, to.
An jima. Allah ya saka
Yau Malam Muhammad, ya kake kora mun Malam Kaki su ne?
An sa sakal wujuda.
Na gani, na gani, na ga wajen, na gani. Na gani.
To yawa.
Na gani. Na gan shi.
To yawa, Allah ya kiyaye.
Amin.
To amin, amin, na gan shi, na yi alama.
Malaka Kisu.
Da karanta wa al'umma.
Sabon sati ba mu buƙata.
Yace wa'lamu anna Allah saqal wujuda fi hadha zamani.
Na saukar da shi.
Sai ya ce masaqal halaki wala yanju minhu ahadun illa man razaqahu Allahu mahabbata sayyidina Sheikh al-Khatam at-Tijani wa dhalika la budda an yakuna arifan billahi bi damani sayyidil wujud sallallahu alaihi wasallama. Wa alamu ya ikhwani anna al-mu'mina lil-mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, al-mu'minu akhul mu'mini. To na gana shi na karanta.
Bari mu je kwala na gaba insha Allah. Wa kuma ne. Assalamu alaikum kwala.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am kwala, sunanka daga na ke kiran?
Malam Muhammad, sunana Buhari, Malam Buhari, ina kira ne daga Jos, Plateau State.
To Malam Buhari, duniya na jin ka, minti da yanka ya soma.
To masha Allah. Malam Muhammad, farko ina ma sallama da
Muryanka na kasa Malam Buhari, daga murya.
Na ce da farko Da barkanka kuma da dawowa cikin wannan program don gudanar da al'amurori na addinin musulunci. Muna godiya. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Kuma ina wa shehi babban malaminmu Sheikh Malam Lawan Triumph, Malam, ina gaisuwa na musamman, Allah ya saka da alkhairi da wannan.
Amin, na gode, jazakallahu khairan.
Masha Allah malam. Malam, kusan gaskiya a karatu da kai yau, al'amarin da ya ja hankali na babba, wanda kuma da kai da Malam Kaki su, Allah ya saka muku da alkhairi, kun ƙara haska mana abin yadda ya kamata. Wato malam, kullum abin da kuke gaya mana dangane da al'amarin wayannan ƴan uwa namu ƴan ɗariku, wanda kuma kullum ga abin yana ƙara fitowa fili. Malam, mutanen nan kusan tifka da warwaransu ya kai ga mabiyansu su gane cewa wallahi ba abin da suke ɗora su a kai face halaka. Ai malam, a cikin karatun nan farko farko kun yi ta bujuro mana dangane da ita kanta ka'idan shiga ɗarikan malam. Yana ɗaya daga cikin ƙa'ida shine girmama iyaye. Kun sha mana bayani kan wannan. Wannan kuma yake nuna barara ko kuma a bayyane al'amari ne kawai akan son zuciya da tufka da warwara. Yanzu gashi a nan kuma a Jawahirul Ma'ani suna jaddada mana cewa bin malamansu ko kuma shehunansu ya mafi bin iyaye. Cikin taimakon Allah ta haska musu malam ayoyi da hadisai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna babu wani wanda yake daraja a mutum game ga wani mutum in ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Ba wani wanda za a bashi fifiko in dai akan iyaye ne sai dai manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi, ka bar mu je na gaba insha Allah.
A bayyane. To saboda haka ɗan ɗariku ya kamata ku gane wallahi wannan al'amari ne mai girma mai muni, ga hatsarin dangana wani ko fifita wani sama da iyaye, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ce inuwa ta hau kan mutum har mala'iku suna cikin. Gaskiya ‘yan ɗariku ya kamata ku gane, kuma ku gane cewa wallahi ba ana nufin tsokana ne ko zolaya ko kuma a fusata ku ba. Wannan shi gaskiyan al'amarin musulunci. Saboda haka malam, muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma ya ba mu ikon amfani da wannan abubuwa da muke ji, waɗanda kuma ake karatun nan kai tsaye don su, Allah ya ba su ikon ganewa kuma su fahimci me.
Amin, amin.
Alaikum warahmatullah.
Muna godiya, bari mu je kwala na gaba.
Malam Muhammadu, zan ɗan ƙara wani abu kafin kola ya shigo.
Na muna ji, Shek.
Mutane su fahimta da kyau, kullum muna faɗa muna nanata, wallahi wannan magana tana da muhimmanci. Duk abin da ka ji a ɗariƙa an ce a yi wa annabi ko a yi wa wani, to wallahi share fage ne na a zo kan shehi. Shehi ake so a ce ka yi wa, amma ba za a fito maka kai tsaye ba, sai an yi share fage, an yi wasa, an yi walankeluwa, a ƙarshe dai za a dawo zuwa ga shehunnan. Yanzu kamar abin da muka faɗa, duk abin da yake na annabi ne sai da shehunnai suka ce su ma suna da shi ko a yi musu. To gashi maganar iyaye ma an yi share fage da ita, an ce a girmama iyaye dan a kirawo ka, da ka shigo kuma sai aka nuna maka shehunnan sun fi iyayen. Bayan ga ayoyi ga hadisai duk da suka tabbata na a fifita iyaye, a bi su, a yi kaza, amma aka ce duk da haka a bar ayoyin, a bar hadisan, a fifita shehu akan me? Akan iyaye. A madadin a kawo wasu ayoyin ko wasu hadisan akan hakan, sai aka kawo ta kissar wani siri a saƙaƙi, wai Junaidu ya umarci Junaidu cewa ya je ya yi kaza, sai baban Junaidu kuma ya ce ya yi kaza, sai Junaidu ya bi na shi shehun nasa ya bar na babansa. Kuma wai Junaidun ya dawo yana alfahari da cewa ya gano sirrin ɗaukakarsa fifita biyayya wannan shehin ce da ya akan biyayyar babansa. To kaga wannan tufka ce da warwara, kuma wannan shatale kafar abin da Allah da ma'aiki suka gina al'umma akai ne da ɗora su akan wani abu na son zuciya. Allah ya kiyaye.
Amin, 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 amin. Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Za mu je kwala na gaba. Assalamu alaikum kwala.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am kwala, sunanka daga
Dakta Lali, maraba.
Na'am, sunana Idris Ilyas Idris, ina kira daga nan Plateau.
To Malam muna jin ka insha Allah.
Malam Ahmad, ina
Dakta, mun yi kewarka kwana da yawa.
Aka maka lawan sai a hankali, ayyuka ne sun ɗan yawa. Malam Ahmad, ina ma fata da addu'ar ruwan lafiya da imani, ina yau babban malamin mu.
Amin, amin wa iyyakum, amin wa iyyakum wa shukran.
Allah ya tabbatar da diga-digan malam da mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa ga ilimi da ake karar da mu.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Azantu. To a gurguje kasancewar lokaci, a zan karrara abin da Malam Kakisu, malamin mu, Allah ya saka masa da alkhairi, abin da ya ambata. Zan wato ainihin kawo su da shi ya ambata ne a baki, ƙila bai faɗi wurin da suke ba. To akwai magana da ya faɗa na cewa tabbas an tabbatar cewa babu kokonto a wajen 'yan ɗariƙa ko a wajen shehunan ɗariƙa cewa duk wani iyaye, uwa ko uba ko duka biyu, waɗanda suke ba sa wato ainihin bibiyar shehu ko suna ƙin shehu, to za su mutu kafirai. Wannan magana tana cikin Addu'atul Farida, sharhi na Yaqutul Farida, wanda shi Abdulwahid Nazifi ya yi wa abinsa sharhi, ma'ana shi ne ya rubuta Yaqutul Farida, wacce wato baituka ne, ya kuma yi sharhin ta Addu'atul Kharida. To juz'i na 3, shafi na 188, zan karanto baitukan da kuma inda suka yi sharhin abin da shi malam ya ambata, Allah ya saka masa da alkhairi. Suke cewa wada mubghidan lahu walau kana walidan aw ibnan fala tarkan li wuddin wa khulqati, cewa wada mubghidan, kabar duk wani wanda yake ki lahu gare shi, shi Shehu Tijjani, walau kana walidan, wannan mai kin koda kuwa mahaifi ne, aw ibnan, kai koda ɗa ne, fala tarkan li wuddin wa khulqati, kar ka karkata gare shi da wata soyayya ko wata hulɗa, amma yanke alakar gaba ɗaya. Ba a da buƙata ka yi alaka da wani wanda yake wato baya bibiyan shehu ko kuma yana kin shehu saboda kila ya karanta abubuwa da shehu ya ambata na shirka, na kafirci, na raina Allah da sauran abubuwa, ya ji baya san sa saboda wannan, to an ce kar ka karkata gare shi da wata soyayya ko wata hulɗa. Sai aka ce fa bugduhu yasbi lil muhibbi bi sur'ati wa zaka hijabun mujibun lil qati'ati. To a gurguje a ƙarƙashin wannan baitin suka ambaci abin da shi malam ya ambata, suke cewa wato wala raiba indana annahuma yamuta ne kafirai ne in lam yatuba min bughdihi na'udhu billahi min zalika. Wai babu kokonto ma a gare su, ma'ana ishara zuwa ga yadda suka sakankance da yadda da wannan magana cewa ba kokonto a gare su, annan cewa kaga su biyun nan, iyayen nan guda biyu, ko kuma ka ce da iyaye da ɗan, su biyun duka ya muta ne kafirai ne, za su mutu kafirai in lam ya tuba, in ba su tuba ba, min bughdihi, daga wato ainihin kin shehu, na'udhu billahi min zalika. Wai har neman a tsari suke da Allah wai da wato ainihin kin shehu. So kaga wannan tabbatar da abin da shi malam ya ambata kenan na cewa wato duk wani wanda yake kin shehu dan wuta ne. Saboda haka duk wani wanda yake ya karanto abubuwan da shehu ya faɗa kuma ya ji cewa kai wannan kam sai a hankali, to a wajen su zai mutu wato ainihin kafiri. Sannan kuma magana irin wannan ta sake maimaituwa a cikin shi dai Addu'atul Kharida din, sharhi na Yaqutul Farida, a juz'i na 3 dai, shafi na 106. Suke faɗan wata magana, suke cewa wala budda min ta'zimi kulli muqaddamin wa kullu khalifatin min insin wa jannati. Su a khalifofin ma hadda aljanu da mutane. Suke cewa lahum hurmatun ka hurmati shaykhi fara'aha wa kun badilan lahum safa'in mawaddati. Muhalli shahid, fa hum mislu aba'in bal a'zamu minnatan fa qamu al-maqama fi du'a'i bi hikmati. Kaga aka ce su wayannan muqaddaman da khalifofi, to su mislu aba'in, kai kamar iyaye ne, aka ce kai bal a'zamu minnatin, kai sun mafi. To wannan yake wato tabbatar da cewa tabbas a wajen a ɗariƙance wato shehi, shi Shehu Tijjani da wanda suke biyo bayan shi da khalifanci sun wato ainihin iyaye. A saƙonni irin wannan, ko da a ce ba ambaci iyaye ba, amma za ka fahimci wannan kan matsayi ne ma kusan ka iya cewa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Jawahir Ma'ani wanda yake bugun Darul Fikir, a juz'in sa, afwan, Rimahu, fasali na 19, fasali da aka buɗe fi tahdhirihim mukhalafati shaykh ba'da imtithali awamirihi hadiran aw ghaiban wa adamu al-i'tirabi alaihi sirran wa jahran, ko wani abu makamancin haka, suka ambaci wasu maganganu saboda a nuna maka matuƙar yanda girman shehi yake a wajen wato ainihin mutum. Suka fara cewa fa aqulu wa billahi ta'ala tawfiq wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i tariq. Daga cikin abin da suka ambata suka ce Wato suka ce i'lam annahu la shay'a adarru 'ala al-murid min mukhalafati al-ashyakh wa adam imtithali awamirihim wa al-i'tirabi 'alayhim wa 'ala al-awliya radiyallahu ta'ala anhum wa tarku ta'zimihim wa ihtiramihim wa adam qubuli isharatihim fi ma yashiruna bihi 'alayhi. Sai ka wata magana ake cewa fal adabu allati tutlabu min al-muridi, kaga ladubba da ake nema daga wajen muridi fi haqqi shekhi, a cikin haƙƙin shehu, aka ce aujabuha, aka ce ta'zimuhu wa tawqiruhu zahiran wa batinan. Kai aka ce wa adamu li'tirabi alaihi fi shay'in fa'alahu walau kana zahiruhu annahu haramun. To a cikin wannan magana suka gangaro kaɗan, suka zo kan wata magana mai matuƙar haɗarin gaske, suka ce fa idza qala lahu, idan fa shi muridin ɗin shehun nan ya ce wa muridi ikra kaza, karanta kaza, aw salli kaza, ko kai ka sallaci salloli adadi raka'a kaza, aw sum kaza, ko ka azumci kaza, aka ce wajaba alaihi mubadarati, gaggawa ya wajaba a gare shi shi muridi. Idan shehu ya ce kai azumci kaza, idan shehu ya ce maka sallaci kaza, in shehu ya ce maka yi kaza, to gaggawa ma wai ya wajaba a gare ka. Wanda mu a yare na shari'a abin da yake wajibi shine abin da ake ba da lada idan an aikata shi, ake ukuba idan aka bar shi. To irin wannan, wato irin wannan tsarin aka ɗora ga maganar shehu, wanda shi shehun nan ba manzo ba ne, ba karɓa yake daga wajen Allah subhanahu wataala ba a shari'ance kai tsaye, duk da dai su suna da wasu hanyoyi na mukashafa da sauransu, amma mu dai mun sani a shari'a ba shi da wani wato ainihin hanya na karɓan sako ya isar maka. Shi ba manzo ba ne, ban tara ya tabligin risala, shi ba annabi ba ne, ban tara ya masa wahayi yayi irshadi, a'a babu. Amma aka ce dole ne idan ya ce kayi kaza, aka ce dole sai kayi. Suka ce wa kaza idza qala lahu, kai idan ya ce masa wa huwa sa'imun, yayin da shi muridi yake azumi, iftar, karya azumin nan, aka ce wajabal fitr, to karya azumi ya zama dole. Kawai shehu kana dan azumin ka da Monday da Alhamis da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka, kawai shehu ya kalle ka ya ce to waya karya azumin nan, kuma aka ce wai karya azumin kuma wai wajaba, wai ya wajabta, ba ban dubi ba, a ya wajabta. Aka ce kai au qala lahu, ko ya ce masa la tusalli kaza, kar ka sallaci kazan nan, zaka yi sallah, ya ce kar ka sallaci wannan, a zaka yi wato nafiloli ne da manzo sallallahu alaihi wasallam aka saba yana yi, sai ya ce maka to wannan kar ka yi, shi ya wajaba a gare ka kamar wannan. To kaga duka wayannan, ko da a ce babu wayancan abubuwan da muka karanta na inda suka nasanta iyaye cewa shehu ya fi iyaye, to za ka fahimci cewa a nan wurin ba ma maganar iyaye ba, maganar ma shugaban gaba ɗaya ake yi sallallahu alaihi wa sallama. Tunda waye yake da damar a ce kar ka yi kaza, a ce ka yi, waye aka ce ba za ka yi imani ba sai ka hukunta shi cikin abin da yake gudana a gare, har sai ma ka ji a cikin ranka ba wani abu na gilli ko ba wani abu na damuwa cikin hukuncin da manzo Allah ya zartar. In ba manzo Allah ba yake da wannan? Manzo Allah ne kai ce kar kai kaza kuma ya wajen ma atakum rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wanda ba shi ba bai da ba wanda yake da wannan matsayi wanda yake kai tsaye. Duk wanda zai maka irshadi to ba shi ka ba, a'a ka ba abin da ya irshadi zuwa gare shi ne, wanda wannan ko dai faɗin Allah subhanahu wataala ko kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma su dai a ɗariƙa ga abubuwan da aka ambata. Saboda haka abin da malam ya karanto na cewa wato malamai su ne sama da wato ainihin iyaye, duk daga nusus da Allah subhanahu wataala ya haɗa bauta musu da kuma ya haɗa biyayya gare su da kuma bauta masa a cikin wato yanayi guda ɗaya saboda nuna girman darajar su da mukamin su, to a ɗariƙa ba haka ba ne. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, duk wayannan hanyoyi ne na yaudara, sai a nuna maka abin da yake daidai, sai ka shigo sai ga wani abu wanda yake ba wannan ba. Zan takaita a nan. Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi ya kuma ƙara wa malam ilimi barka da lafiya.
Amin, amin, dakta, jazakallahu khairan wa ahsanallahu ilayk.
To bar mu doki
Afatta wa ajatta.
Mun duba mu dasa aya a cikin karamcin lokaci insha Allah. Assalamu alaikum kwala.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, sunanka daga na ke kiran?
Jikokin gumi ne.
Sunanka daga na ke kiran ba?
Sunana Adamu Ismaila Kalgwai, jikokin gumi.
To Mala Adamu Ismaila, muna jin ka, jikokin gumi, muna jin ka cikin minti 1.
To sannu ku da ƙoƙari. Na malam na tura buhun gaisuwa.
Yanzu ka zuwa.
A barka. Malam, ni abu ɗaya da yake ɗan ɗaure min kai shine za ka samu akwai kamar za ga kamar suna da malamai a cikin su kamar masu hankali. To duk Maganganun da kuke karantowa kuma su ma sun tabbatar a cikin littattafan. To tambaya ta nan shine abu ɗaya. To shin wai ba za su iya bara'a abin su rabu da shi ba ne, ko kuma a'a kawai dai Allah dai ya kaddare su dai a haka ne shi yasa dai ne sa ba su iya barin abu ba? Ni abin da yake dan daure man kai kenan cikin lamarin nan kawai. Saboda haka ga wani tabbas mutum ne kaga za gan shi kamili daidai mutum malami ne kuma daidai gwargwado yana da ilimi, amma ko tunani ya zai ba shi cewa wannan abu magabata kafin zuwan wannan mutumin bawan shi Tijjani kenan ko Inyasi, za ka ga duk ba sa yi, ba san shi ba ma. To amma shi yanzu a halin da yake yanzu gahi ya karanta ya gani. To abin da ke ɗaure man kai abu ɗaya shine a'a ba zai iya barin abun ba, ko kuma an ya bari shi kaskanci ne, ko kuma a menene dai, ni dai na kasa gane lamarin abun ne. Eh, ya dan abin da nake da yake ni kawai ni abin da ke mamaki cikin lamari kenan. A huta lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya saka da Na'am Sheikh.
Malam Muhammad. Ban ji abin da Kola ya faɗa ba, tambaya yi ko me?
Ya yi fata alkhairi ne kawai, yana mamaki cewa abubuwan da ake karantar duka ko malumma a ɓangaren tarika duka ba su zuwa su warware abin da kyau ko kuwa su fahimtar da, tunda yana cikin littattafansu. Wannan shine. A bari mu je kwala na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gidan hujja, gidan hujja.
Hujjanka, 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 hujjanka.
Hujjanka ta ƙwace ka ko kafanka.
Yawwa. Sunanka daga na ke kiran?
A Abubakar Sadiq ne daga New York.
To Malam Abubakar, muna jin ka cikin minti 1.
Malam Muhammad, ina ga ka je an sa ka alara don na ga kana kakkauce ma mutane. Malam Taki suna bayani kana son ka sauke shi in dai ba halara aka sa ka ba.
Ni dai yanzu haka ina halwa ne.
A to shikenan.
To shikenan.
Malam muna gaisuwa, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, zakallahu khairan.
Malam Allah biya da aljanna. Malam ƙoƙarin da kake yi ka Allah ya kara maka, Allah ya tsare ka.
Amin.
Allah ya tsare ka.
Allah ya tsare mu baki ɗaya. Amin. Allah ya tsare
Da ka fara an ce wai ba za ka iya ba, haka kai ko ina kuma a je a yi maka nasiya a bari ka dakata. To gashi nan kai kana ci gaba, su da suke kowan kuma sun bari. To Allah saka da alheri malam, Allah biya. Allah biya. Allah saka da alheri duka baki ɗaya.
Amin. Amin.
To Malam Ahmad.
Muna na'am.
Ina ma san da zuwa.
Yawwa, na godiya Malam Sadiq, Allah ya saka.
Amin amin amin. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bari mu je kola na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
227 88 2.
Malam Muhammadu.
Na Malam kola, sunanka daga na ke kira?
Sunana Abu Muhammad daga garin Marma, kamar kuma Kiri Kasamma daga Jigawa.
Ikon Allah, Abu Muhammad muna jinka cikin minti da ya kure.
To ko dai ina gode wa Allah da ya bamu irin su malam suke haska mana waɗannan abubuwa na addini da muke.
Na'am.
Na biyu kuma ina yi wa malam addu'ar Allah ya ƙarfafa gwiwansu, ya ba su ainihin wato ilimi mai amfani da zai fitar da mu, da kuma Allah ya sa musu a cikin mizanin su.
Amin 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 amin.
Na uku kuma Malam Mamuru ina ma barka da zuwa. Allah ya kara Allah ya taimake ka Malam Muhammadu. Ina godiya.
Tare da kai, Tare da kai, tare da kai insha Allah.
Daga Abba Muhammad a garin Marma, da kuma Majigawa.
Malam Abba, Allah ya soka, muna godiya sosai, Allah ya soka. Shi kenan.
Mun gode sosai Malam Abba, a gaishe mana da mutanen Marma, Allah ya saka musu da alkhairi.
Eh.
Malam muna godiya malam.
To, mun je kola na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah.
Na'am, kola sunanka daga na ke kiran?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, sunanka daga na ke kiran?
Sunana Muhammad Bashar daga nan jamhuriyar Nijar.
To Malam Muhammad Bashir, za mu dasa aya, muna jin ka insha Allah minti ɗaya.
Na Malam Muhammad, ina mai sha FM fatan alkhairi, sannan ina maka fatan alkhairi.
Ina godiya, Allah ya maka fiye da abin da ka roka.
Amin ya rabbi. Sannan ina ma malam a Sheikh malami na Malam Muhammad Lawan Abubakar Turayon, ina mishi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mishi dukkan wannan alkhairan da yake yada muna a cikin mizanin shi na alkhairi.
Amin, amin.
Amin, amin, amin. Jazakallahu khairan.
Na'am.
Na gode sosai.
Amin, amin wa laka malam. Na'am. Malam, yanzu ne kira, ban samu sauraron karatu ba, amma ina da abun da nake so malam zan ɗan
A'a, malam, baka samu Baka samu karatu ma ba ka insha Allah ka saurari karatu insha Allah.
ma highlighting haka.
Insha Allah she mu ji na gaba. Assalamu alaikum kwala.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad, barka dare.
Yawwa, barka dan wa sunanka daga na ke kira?
Sunana Ashiru Muhammad, ina kira daga garin Kano, unguwar Mariri.
Malam Ashiru, Allah ya kiyaye ka, muna jin ka cikin minti ɗaya.
Ina yi wa malam fatan alkhairi. Ina masa barka da aiki da wannan ƙoƙari.
Malam na jin ka insha Allah.
Barka ka dai, na gode, jazakallahu khairan.
Da fatan je gida da kai jiya a unguwar tamu malam.
Na'am.
Yace ina maka fatan alkhairi, fatan ka je gida lafiya jiya da karatu da kai a unguwar tamu.
Na gode, alhamdulillah.
Ma'ana da fatan ka je gida lafiya. Da mun kira ne maka fatan alkhairi, sannan malam ne maka ban gajiya. Suna na Ajir Muhammad.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Amin. Muna godiya, Allah ya saka Malam Ashir. Bari mu je na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Kwala, sunanka daga na ke kiran?
Na'am, Malam Muhammad, afwan, Malam Bukhari ne daga Plateau State ya ƙara kira.
To Malam Buhari, minti ɗaya muna ji.
Na'am, akwai wani kola da ya kira ya sauka, ɗaya daga cikin wanda yake cewa jikokin Gumi. To a lokacin sai malam yake cewa bai ji abin da kola yake faɗi ba. To gaskiya tambayan da yi sai na ɗan ja hankali na so malam ya ɗan yi tsokaci akai, to amma na ji kaman Malam Muhammad wataƙila baka ji kiran da shi kolan yayi ba, shi yasa baka isar da saƙon yadda mu
To maimaita, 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 maimaita.
Yawwa, tambayan da yayi shine, to mutanen nan shi abin da yake damun shi yadda suke jin irin wannan karatuttuka, shin ba za su iya fita su gina ra'ayinsu su fita daga cikin abin ko kuma su bar abin ba ne, ko menene matsalan? To a daidai wannan lokacin kuma malam bai ji tambayan ba.
Okay. To yanzu malam ya ji yanzu.
kuma za mu ɗan so mu ji bayani da malam zai
Malam ya ji. Yanzu malam shi tabbatarwansu cikin wannan hanya da kuma fitansu kuma ban sani ba ko kana da amsa kan wannan kuma.
Wannan al'amari ne a hannun Allah, mu dai namu shine mu fito mu bayanin abin da muke ganin kuskure ne, in kuma suna da hujjojin kare kansu su kuma su fito su kare. Amma magana denawa ko farawa wannan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lasta alaihim bi musaitir wa ma anta alaihim bi wakil wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Da haka duk wannan yana nuna mu dai mu yi namu, mu bar Allah kuma da nasa. Su kuma ƙalubalensu shine idan abin da ake faɗa ƙarya ne to su fito su gyara. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kuma as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Duk wanda zai ga ana ba daidai ba ya shiru to kurman shedan ne.
To, malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Jama'a ku yi haƙuri mu dasa aya nan insha Allahu zama na gaba za mu ba ku dama, cikakken dama, wato ku kira ko ku shigo insha Allah. Kusan lamarin sadarwa muna ƙoƙari Allah gama lafiya kamar yadda muka zo a wanga lokaci. Muna godiya sosai. Kamar yadda kuka sani ni ne naku Muhammad Ibrahim, tare da ni wanda muka yi karatu shine a Sheikh Imam Lawal Triumph wanda ke karatu ko mako. Insha Allah sabon mako za mu ba ku dama ku zo ku yi wato tambayoyinku masu yawa. Shak, kamar yadda muka saba, gabanin ka sauka, kalman ka tain na ƙarshe insha Allahu she mu rufe wanga shiri insha Allah.
To alhamdulillah Malam Muhammad, kamar yadda muka saba faɗa, Allah ya sani muna yin wannan karatu ne don mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ba ma da nufin mu fusata kowa ko mu tsokani kowa, Allah ya sani mu iya gaskiyar mu kenan da muka fahimta. Idan akwai wanda yake ganin muna kan kuskure ko ba daidai muka faɗa ba, to ƙalubale ne a kansa shi ya fito don ya kare gaskiya kuma ya nuna wa mutane daidai, amma ta hanya ta ilimi gwargwadon irin yadda Allah ya hore masa, kamar yadda muke ƙoƙari mu kwatanta.
Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da su ‘'yan uwanmu waɗanda suke kan wannan tafiya, wanda kurakurai suke ta bayyana game da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin riko da gaskiya, ya ba su yin riko da daidai. Mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda yake kan daidai tsakanin mu da su, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya tabbatar da shi. Duk kuma wanda yake ba akan daidai ba kuma yake neman shiriya, to Allah ka shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya baka aljanna kyauta.